الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 17 ga watan 11, watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsiru suratul Baqara, aya ta 283, kuma ga ayoyin. Wa in kuntum ala safarin. Na'am.
Cikin ma'anar aya.
Ayatul bai'u buyu. Na'am.
وأشهد إذا تبايعتم.
Wa ashhidu idza tabaya'tum. Na'am.
عن الإكراه.
Wa naha anil idrari bil katibi. Nan kaga dai umarni ne ku yi shaida ko ku shaidar idan kun yi ciniki na gida, mota, gona, manyan abubuwa. Sannan banda wannan, wanaha anil idrari bil katib, kuma an hana cutar da mai rubutawa. A kallafa masa ya rubuta, a sake, a sake rubutawa, a sake, a sake, a sake. Tun da kaga musamman yanzu ake gane, kaga in an rubuta sai an yi tafi, a yi tafin a gama ce ga gyara, ya koma ya sake a ce ga wani gyaran ya sake. Kaga akwai nau'in cutarwa ko? Ballantana a ce ba ma biyansa za a yi ba. Kaga in biyansa ake a ce da ɗan wani abu. Ba ka kakku cutar da sau tuna dai kyauta na rubutun nan. A shahidi ko mai shaidan, a ɗora masa zuwa can wani wuri inda zai je yi shaidan. Kai dai kowane dai ma an aka ce cutarwa daban yake, an san cutarwa. Na'am. Bi an yulzama, to ai shine basara da bi an yulzima al-katiba an yaktuba idza kana fi shughlihi. A sa mai rubutu ya rubutu ina cikin harkansa. A ce kana koyarwa, kana cikin koyarwa, na ce ka baro ka zo ka rubutu, kai rubutu. Kaga bai kamata ba. Mutum yana cikin ya tafi gona yana noman shi, ce baro noman shi zo ya muku rubutu. Aka gan cutar da shi. Dole ku duba lokacinsa. Shi zai ba ku lokaci, ku zo lokaci kaza an rubuta muku. Kaga ba za a datse shi ba, a dinga ce masa yi haƙuri, yi haƙuri, kaga an cuce shi ai. To saboda kanan shi ke da haƙƙi. Saboda ka ba za a zo a same ka lokacin shugul naka ba. Eh, wannan ba ma shi rubutu ko abu da kake ko karantarwa kake, ai kaga kai za ka ba su lokaci, ba su za su baka lokaci ba. Sai dai in biyan ka ake. To nan leburanci kake, lebura kuwa ana ɗaukan shi ne yayin da ake so. Aw shahida ko shi ne bi an yutlaba menene gaba minhu an yashhada wa huwa kadhalika fi shughlihi.
Ta ina ma daga ƙauyenmu kake, a ce maka an yi ruwan bazara da safe za a yi sammako zuwa shuka, kai kuma za ka yi sammako zuwa shaida. Ina wannan duk yadda ake ba za ka gane shi ba. Mushkul in dai aka ce maka an yi ruwa, ina in aka riga ka shuka da rana ɗaya ka gama yau. Yawwa. Kaga yan wajen mu ai sun gane, a ce maka ran na zo za a je shaida, kuma ƙarshen ta shaidan nan za ku wuni kuna tafiya ko rabin wuni. Ku je can a yi shaidan a gama, ku isa da dama cewa yara ku ce ba ku sani ba. In aka ji labari ka sani sai an ladabtar da kai. Ka gane, saboda haka nan kullum kowa na kallon lokacinsa ne. Yanzu ne saboda mutum bai da manufa. Ba mu da manufa yanzu. Ana yin abu ne kara zube kawai. In tafiya ta samu a yi, in zama ya samu a yi, in wane ne ya samu a yi, a tafi ta'aziyya, a tafi waye, a je gaisuwa, a je dubiya, a je wane ne, saboda ba manufa. Za a je dubiya, za a je, amma sai a duba yadda dai lamarin zai kasance babu nau'in takurwa. Ko ina ga bukukuwa ake, ai ba a sa su lokacin duk da daminan nan za ta sauka. Ko? Da wuya ba a sa su a wannan lokacin. Sai dai yan binni su wannan su aikin su ranar Lahadi. Shikenan kawai suka aje shigul ɗinsu duka. Au, to, masha Allah. Jazaka khairan. Masha Allah, mu dai yau har yanzu ana cikin mu'amala. Allah ya sauƙaƙa mana yadda za mu harka da dukiya ta inda kuma za mu yi ta ta hanyar halal. Wa in kuntum ala safarin, in kun zamo cikin tafiya, lalurar bashi ta taso. Walam tajidu katiban, ba ku samu mai muku rubutu ba, farihanun maqbuda. Sai a samu jinginan da za a riƙe don a amintar da dukiyar. Jingina sai a riƙe ta, a riƙe mashin ɗinka ka ba su abin da za ka ba su. Ya baka me yake da suna a baka abin da kake nema zuwa lokaci kaza. In ka kawo kaya kuɗi shi kenan, in kuma babu kuɗi sai a sayar a biya ka. Don dai bashi wannan tabbas za a biya shi don ga kaya an riƙe. Fa in amina ba'dukum ba'dan. Sannan akwai musamaha, akwai lokacin ‘yan mutunci, akwai lokacin ko masu daraja. Wani a ce maka zo a rubuta, wani a ce maka zo a kaza, sai ka ga eh lallai kai wannan ya wuce haka, akwai nauyi. Amina ba'dukum ba'dan, sashi ya aminta da sashi. To ya kamata kamar yadda ake cewa babba ka san kai babba ne, kada ka yi karanta. Mai mutunci ka san mutuncinka, kada ka yi karanta. Saboda haka nan aka kalli tsabar girmanka da tsabar darajarka ka ce a bari kawai ba su an rubuta ba. To falyu'addi allazi tumina amanatahu. Allazi tumina, wanda aka bashi amana na aka amince masa, maza maza ya kawo amana. Kada ka bari darajarka ta zube. Ɗalibin ne yake masa a bani aron 5,000 a rubuta, ya ce ga Fathul Bari na a bani aron 5,000, ko ga Aisar tafsiri na a bani 5,000. A ce ba je ka, in ka dawo ka zo min da 5,000 ɗin gashi. To kaga aka maka haka, to duk yadda za ka in ka je gida ka zo da 5,000 ɗin nan, kana zuwa da gudu, wani ga 5,000 ɗinka, Allah ya saka da alheri. Kila ba mamaki ma ce maka je ka ƙyale su, amma kada ka sa ran za a bar maka kwata-kwata a ranka. In an bar maka ma ka ɗan nuna ɓacin ranka daidai gwargwado. To a wannan halaka yi min kora da hali, kada in sake zuwan karɓa a wurinka. Ni na yadda da kai ne, na gamsu hi isa ka gaban rufe maka komai. Komai nawa zan rufe maka, na ce ba ni rance ba ni kaza. Ai ba na ce ne don wai in abun nan ba za ka zo ka ce min haka, ni gaskiya ban ji daɗi ka karɓi kuɗin ka wani.
Shine zamana, domin hankali na ba zai kwanta ba. A yanzu ka sa shinge tsakanina da kai, kuma ba na zaton kila da son ka na karɓi wannan kuɗin ba da ƙin ka ba. Da ka na ka karɓi kayanka ya fi min, don kan ban yi murnan bar min kuɗin nan da kai ba. Ka riƙe ga kuɗinka. To kila za ku iya zama ɗashi kuma wancan ɗin shi mai nuna ɓacin ransa, ashe wani ni ban isan baka kaza ba. A zatona ni babanka ne. Yanzu da abin da babanka zai ce je ka riƙe ka ce masa a'a. To kila a tsakanin nan dai za ka fahimci, eh duk za ku fahimci juna. Ba kaza ne ba, ni kuma in baka don in ce kar ka sake zuwa ka ɗori na haɓawa ne, ban yi zaton za ka yi min wannan ainihin zaton ba. In an yi haka ta faru, amma dai kowa ya ja ya turje, wannan ma ya ja ya turje, to shikenan mutunci zai ci gaba da zama.
Shi sa Hausawa na da saboda irin wannan mutunci da ganin ƙimar juna suke ba sa son rubutu ma da ake yi.
Eh. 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 Ba sa so. Ai sai su ga cewar in an rubuta kamar an rage wata daraja. Kamar an rage, ashe wani ban yi son ba ka yi son baka kuɗi ba, ba za ka abin nan ba. Ba ce in ka ce masa ka ɗaure shi da aya ma, ka ce masa to ai aya ce ta ce a rubuta, kaga in muka saba wa Allah bai daidai ba ke to shi ka rubuta. Ka rubuta ka gama, ya ce to riƙe takardar. Kai ka ci bashi kuma kai kake riƙe da takardar. To tun da kai kake riƙe da me ma na takardar? Dai takarda ba ta da amfani. In ka hau kan takardar ka zauna shi kenan, ma ka yi menene shi kenan. To shi yasa in akwai irin wannan abun din, amma fa yanzu mutane na amfani da irin wannan din sai da za a cuci mutum. Idan juya tuhdathu lin nasi a qadiya bi qadri ma yuhdathu min al jara'im. Ana kirkira wa mutane tsarin daidai lalacewarsu. Ballantana wannan ma sai aka zo da shi guda biyu. Kaga yasa ce allazi tumina. Ay tumina wanda yake amintacce ne. Wal yattaqillaha rabbahu, shi ma aka gargade shi ya fa jin tsoron, ji tsoron ubangijinsa. Kaga in ba bala'i ba mai kai ka cin bashi?
Shi shi wanda za ba bashi shi wanda aka ba bashin shi ne ba aka
Eh? Eh? Eh, wanda karɓi kuɗin ba. Ka dubi yadda ake jijjigarsa. Kaga ai a ce maka ka wani ka ji tsoron Allah kawai, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ga Allah na ma gargaɗi. Allah ba wanda bai baka bashi, shi ne gefe abunsa. Amma Allah ke ma gargaɗi, ai ka ci irin waɗannan kuɗi ka koma ka shiru, iya rashin mutunci. To ka kai ƙarshe. Ka riƙe mutum kuɗi. A duniya tukuna, balle a je lahira. A duniya iya rashin mutunci ka karɓi kuɗin mutum kai mirsisi a kai. Sannan a lahira kuwa ana zuwa kamar yadda hadisan manzon Allah suka tabbatar, mutum rataye shi ake. Wanda duk ai mutu ana bin sa bashi rataye shi ake. Babu abin da zai karɓe shi daga ratayan nan sai dai biyan bashi. Wanda mai ko suna rataya ai ba ta da daɗi. Ko rataya ta yara ce. Sunan kansa ba daɗi, a rataye shi, a rataye. Haka za a rataye shi na lilo. Yana kuka iya zamansa sai an biya bashi. To kaga aka samu ‘ya'ya marasa mutunci, aka samu mace mara mutunci, aka samu dangi in ma marasa mutunci ko kuma ‘yan ko in kula, ‘yan Allah mubalatu. Tun da akwai su, su ba mugunta suke da shi ba, irin sokayen nan ne su bincika ma su kalla ma ba amma abin da ya dame su. Da dukiyanka mai za su yi da ita? ‘Ya'yanka ma ko da ba a raba ba za su ciyar da su, su shayar da su duk abin da za ta, amma kai kuma ka cutu wai. Da dukiyarka da komai ba biya ma ba shi ba, kuma ba maganan za a duba wannan. Shi wancan wanda aka bi dukiyarsa yana nan yana jin abu. To a ƙara mutunci kada a rage mutunci. A ƙara daraja kada a rage daraja. Ma'ana dai duk yadda za a yi ka karɓi kuɗin mutum ka biya shi.
Tambaya kusan guda biyu akan wannan kamar.
Na. Eh.
Na farko, shin menene musulunci ya yarda da ta dalilin shi ka ci bashi?
Dalili?
Eh, menene zai samu mutum wanda da menene suka samu mutum musulunci ya yarda ya ci bashi na musulunci ba na sa
Eh, wannan lalura rayuwa ko laluran zai zama neman kuɗi ma ta zama lalura, za ka yi asarar kayanka. Za ka yi wannan yanzu kamar a ce maka ne ka je Saudiya a irin mu ɗan da baje ka turo kaya ka je wajen awo aka ninka aka ga kuɗi sun haura. Ka shafa aljihun ka babu. Kaga anan zaman ka lafiya ka kwashe kaya nan ka zubar, kana ji kana kallo ka za kwashe ka zubar. To kaga dan uwanka ko ka ce da Allah a ramin kuɗi mun je gida zan baka. Ko ga kaza ɗina riƙe. Kaga wani ai lalura ce. Kuma duk abun da aka ce maka su mai suna lalura, za a yi asaran dukiya ko za a yi asaran rayuwa, lalura ce. Wannan ya sa mutum dole ya ci bashi ba yadda zai yi. Shi ne kawai.
Yin maya kamar ɗan kasuwa haka, wani zai sa ya mai aiki. An fara aikin nan an yi cinikin aiki kamar ₦50, an fara ya fara ₦20, an wuce rabi ya ƙara goma ya 30. Ba a gama aiki ba balle ya biyan kuɗi. To shi mai aiki ya kai na aiki shi. Wala Allah lokacin da Allah zai mai cikawa shi mai aiki da ya gama. To har irin waɗannan kuɗin ake rataye mutum ko kuwa?
Hadda abin da aka ga a rubuce ne. Har su suna ciki abin da za a ce za a yi banza da aikin ba a kula ba. A kaga shi yadda ɗan dama dama shi ma mai aikin zai nemi wanda ya mutu. Kaga wannan aiki da sauƙi yana nema ainihin abin nan, saboda abin da yasa ba a biyan mutane gabaki ɗaya, in ka biya su rasa aikin ba. Sannan kuma su kuma ga talauci, ba za su iya sai ma aiki su gama gaba ɗaya ga kuɗinsu. Ai kaga ke duk yadda za a yi ma aiki nan kuma a rubuta. A yi agreement tsakaninka da mai aiki, gado za a yi maka, ɗinki za a yi maka, irin wa'annan ƙanana ƙanana, marafi za su yi maka, a'a kabod za a yi maka, rufi za a yi maka, gini za a yi maka, fayil ɗin ginin dole in za ka gini ka ware fayil ɗinsa. Ga abin da kuka yi da jinga da mai aiki. In ka ba shi wani abu na ba shi rabin kuɗinsa, ya sa hannu ga sa hannunsa, sai kuɗinsa saura kaza, an yi balas ɗin kuɗinsa an biya shi gaba ɗaya, ga fayil a ajiye. Illa iyakaci wannan fayil ana ɓoye shi, dole kuma shine mutum a duniya hanyar da za mai sauƙi ya zama kana da mutum ɗaya mutum wanda ka jarabce shi. Mai manhajul musulmi na kawo ka samu mutum ɗaya, hatta yaren da za ku dinga yi daban. In ka yi rubutu ba zai iya gane wanda ka duk mutum ya ɗauko wannan takardar ku ya karanta ba zai gane ba. Da zuwa in yi kalla shi ko dama ana cewa ne ya mutu, za ka ga ya taho kintin kintin kintin, in yana kukan shi a gama kukan shi, amma in yi tuno azabar da za ka shiga ma ba zai iya kuka ba. Ya taso tinkin tinkin tinkin, ina ku bani kaza don sa. Wani bayan ya rubuta nan ya rubuta yanzu kamar Imamu Shafi'i da ya zo mutuwa ya ce wani imin wanka. Ana zuwa aka kalla aka tashi ne masa wani kai ina malam wani ko dai wallaji wani ya ce kai masa wanka, ya ce ni gaskiya ne. Ita so ita ina littafin sa kaza, a bincika a bincika aka ɗauko littafin alƙawlansa. Da aka duba kawai sai ya sa alƙalami ya kwafe. Ya sa hannu ya ce to ku je kai masa wanka, bashin da ake biyansa ne zan biya masa. Nan take ya ɗauka ƙasƙas ya je ya biya kuɗin bashin. Dubu nawa ne, dubu nawa ne dinari haka ne ya ɗauka ya biya. Jabi ya mutu ana biyan sa bashi. To kaga yanzu don wani littafin ya yi ɓatan kai ya shiga hannun wani, ko wani mara amana ya ɗauko littafin zai karanta, ya karanta ba zai ma gane ba. Kaga ku in ya ce a yi masa wanka ko ba za ku maimaita wannan kalman ba, ba zai zama duk wanka a duniya biyan bashi ne ba. Wannan yare ne suka yara a tsakaninsu. To mutum ma shi ma bai rasa irin wannan abokin, kuma an faɗi ƙa'idan zaɓensa don ba a son a zaɓa a sake. Za ka daɗe kana kallonsa, ka lura da hankalinsa, ka lura da tsoron Allahnsa, ka lura da menene ɗinsa, ka lura da dai kyanta ganin wa'in abubuwan ɗin ko da ba su cika duka ba, ka dubi muhimman muhimmai a cika. To saboda kana cika wa'annan an kai ka riga shi, to in shi ya riga ka, to sai a sake wani. To haka. To haka menene ma amanatahu ko wal yattaqillaha rabbahu.
Wala taktumu shahada, kada ku koye shaida. Allah da iko. Duk fushi. Don za ka ga wani in za ka yi shaida kansa ka ga ya kumbura. Yana cije-cije, yana menene. Ana mutuwa zai fara wannan cije-cije. Zai fara kumburin saboda kakka yi magana. To ka kuwa ka ji tsoron Allah, wannan mutum ba zai iya ma komai ba. Saboda haka nan kawai ka zo ka faɗi gaskiya yadda take. Wa man yaktumha, wanda duk ya koyi shaida, fa innahu athimun. To wannan mai sako ne, wato zuciyarsa, qalbuhu. A zuciyarsa wannan mutum mai sako ne, ma'ana zuciyarsa mai sako ne. Wannan tunda saƙoyewa aiki ne na zuciya. To zuciya ke ɓoyewa. Wallahu bima ta'maluna alim. Allah na da cikakken sanin abin da kuke aikatawa. Don haka ku yi gaskiya.
Kan wannan bayani na ƙarshe shi ne wani abu ya iya faruwa kamar a ɗauki kayan wani, to kai ba ajiya ya baka ba, ko kuma kusan kamar ajiya ne, mutum ne ke kula da guri gaba ɗaya, to sai waɗanda suke aiki a gurin sai su ɗebi wani abu ba da izinin mai kayan ba, sai aka zo ana binciken wa ya ɗauka, shi kuma yana ganin ko jin kunya ko ganin girman wanda ya ɗauka sai ya ƙi faɗin wane ne ya ɗauka kayan nan.
Eh.
Shi ya shigo nan cikin
Ya shigo, shi ne ma tsakiya. Galibanin wannan mutum ne da ma'aikatansa, kai kila ba a wurin kake ba, ko kuma ɗan wani abu kaɗan kuka haɗa. Kaga ma'aikatansa zo su yi wani ɗan hali haka, su ɗauka kamar mai gidan ne ya sa su. Can an ji ba kaji suna kaya kaya da mai gida ce a wani kai ka ɗauka. Ko mutum da 'ya'yansa galiba ne. Tunda 'ya'yan suka zo suka samu dukiyar babansu suna ganin kamar tasu ce. Suka zo sun ɗauki kaza suka wuce da shi. Sai aka zo ana can ina kaza, ina kaza. A'a, abin ya zo wajen kai ka san wanda ya ɗauka cewa wani kai ka ɗauka. Ba za ka ji tsoron ainihin ɗan shi ba ko wani yaron shi ba akan Allah. Haka za ka fito, ai za ka ce gaskiya ta ci gare ta. Sannan kuma ka yi shaida ko da akan masoyin masoyinka ne. Kana zaune kuna aiki a wuri guda ɗaya, suka zo suka ɗauki wani abu da yi kama da kana kallon suka kwance za su tafi da shi. Sai aka zo ana nema aka bar cewa wani ba ran nan kuma kunce shi ba. Ku kuka kunce wannan abu. Har kai ka ce kaza, har kai har ka ari su rana wuri na. Ko kuma ɗan shi ne ma galiban ya fi akuwa ga 'ya'yan shi. 'Ya'ya su ne za su zo su ga suna cin ƙaho da dukiyar babansu, kallo in kai musu kallo su zage ka daga sama har ƙasa. Sai wannan duka ba wani abu, in dai har zan a nemi shaida fito ka faɗi gaskiya. ‘Ya'yanka ne amma dole in gaya ma gaskiya. Lokacin da aka je aka kaure ya ce to ka yi haƙuri. Ba na gaya ma ne don ka ci mutuncin su ba. Saboda kana ka haƙuri amma dole in faɗi. Wannan kuma ko ka so ni ko ka zage ni ko inda za ka je duka faɗi ka daɗe ba ka faɗi ba. Ni wannan shaida ina sa ran in shiga aljanna da ita. Kuma sannan akwai maganan da duk wanda aka halaka dukiyar wani ina kallo zai biya ta gobe kiyama. Ko a ce misali ina irin a ce ga barayi suna sata ka kallo su yi ba haka. In ba haka ba za su kashe ka. Ai ƙyale su aka yi. Hatta kai abin ya kamari mutum na zaune a wuri na tsoron barayin wurin. Dole ne sai kai kasuwa ɗauki ɗan kayan. Kila kana kasuwanci a wurin. Za su ɗauka ka zo ka hana. Da bayan mai kayan ya wuce su same ka, shi wallahi sai sun yayyanka ka. La'alla ma su yanka kan. Su gwada su tafke ka a bainar jama'a a rasa mai ya haɗa ku. Duk sun ittifaqi kai ne baka da kaza, baka da kaza. Mana to ka ba zama aure. Ba nan da kada wurin neman abinci ba, tun da dai baka da ƙarfi ba ku da group ɗin da za ku hana masa sata a wurin ɗin. To malam ka ba wurin kawai. Dan ƙauye zai shigo, yana shigowa ko wata yar ƙauye za ta zo a tare ta hajiya kaza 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 inda za ki je kaza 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 ya ce ka dala gafara ta hajiyan ga a wannan ma hajiya shi ma za ka mata kaza, wani zai karɓe jakar ta kawai. To kaga ya ce hajiya sata za su yi miki. In ku ba za ka iya ba to bar wurin. Ka kwashe kayan kolin ka bar wurin. Alai.
Eh.
A wani lokaci aka samu mutum kada ya ba da shaida sai an tambaye shi?
Eh, a tare ma suke, ba duka ne gaba ɗaya ba. Akwai shaidan a daidai lokaci guda mutum ya nemi kullum ya zama gashi nan tun daga shaidu wadatattu. Amma mutumin nan bai da mai masa shaida, idan baka shaida ba dukiyarsa za ta halaka, nan dole ne kai shaida. Ya gane ko? Ana hana shaida kafin a neme ka, kuma ana hana ka ɓoye shaida. Dukiyar ɗan uwanka za ta salwanta ka ƙi ka ba da shaida saboda kana jin tsoron magana. Wannan ba hujja ce ta matsorata ba. Dole ne ka bi shaidar, ka fito ka yi shaidar. Za ka je ka faɗi shaidar nan, ko da za ka shiga wani haɗari sai ka je ka shiga, saboda ɗan uwanka za a cuta. Saboda haka dan wannan mutum mai ɓoye asibun qalbuhu.
Shi ne daga yana ɓarna kamar a wurin aiki. Yana ɗaukar dukiyar da ba na shi ba. Ina tunanin idan na faɗa wa mai dukiya sai ya rasa aikin shi.
Eh. Ah, ya da dole ya rasa aikinsa. In haka dai kana jin tsoro, yi masa nasiha. Ce to wane sai ka zaɓi ɗaya, in ma ka yi masa nasiha. Wane abin da kake yi bai da kyau. Ya za a yi ɗan talaki da ka ɗaukar masa kaza, ka sake ɗaukar kaza, ka sake ɗaukar kaza. Kaga ka ji tsoron Allah. Wannan abu da kake yi ka daina. Ka gaya masa irin kalmomin da Allah ya sare maka ka faɗi ya ƙi bari. To fa ka ji da wai. In aka neme ni shaida kai kafin dole ma aka neme ni shaida zan faɗi wannan. Saboda ka shi kuma wannan ba za ka bar a ci gaba da cutar mutumin nan ba, haka na ɗaukan masa kana kallo, za ka biya shi gobe kiyama. Eh. Bari wannan ya mutu. Amma ana ce tsakanin musulmi da musulmi. Nan.
Wajen kasuwanci, mutum ya san wannan azzalumi ne.
Eh.
Ya iya ba da shaidan cewa kada ya ciniki da shi ya amince da shi ko kuma
A wannan ai kaga ba a zo cinikin ba, tunda wannan ce zatonsa kake azzalumi ne, ai kaga ba ka ga cutar ba.
A'a, ba wasu ba.
Eh?
Ka sani idan ya maka.
Eh, idan aka neme ka shaida, za ka iya ba da shaida. In ka ga mutane ma suna rububi a kansa, za ka yi ƙoƙari ka faɗakar da mutane a kai. Ba shi ne ake ce in ka ga ɗalibai suna rububi wurin ɗan bidiya sai ka ce musu ko ya tara wannan ɗan bidiya ne. Tunda ba za ka ba su su cutu ba, su ɓata a gidansu. Amma ba a sanin mugayen ayyukan mutum ta hanyar bincike. Ya sai kayan ka bi nawa ka saya, kaza na saya, to an cuce ka. Wancan ma ya saya nawa ka saya, kaza na saya, to ya cuce ka. Kaga bai kamata ya haka ba. Sannan akwai masu zuwa hatta gidan hotel su ga su waye da waye ke zuwa shan giya. Waye da waye ke zuwa neman mata, kaga wannan haramun ne. A ce ya je ne don ya shirya wa'azi, wannan haramun ne. Amma ga abu ya bayyana yana cuta, to dole a faɗakar da ‘yan uwa musulmai kasu cutu. Kuma ba abun da bai taka kara ya karya ba, ta tabbata cutacce ga ta ƙiri-ƙiri har a gaban Allah kana da hujja.
Kan tambayar kamar idan yanzu duk wanda ka ga wasu na ɓata mai dukiya, masu magana ba su bari ba, ba sai an tambayi mutum ba zai iya zuwa gaya da.
Ai tun daga abin da ake yi ko da ya za su ka san akwai masu dukiyar da ake sai wai an ce kana min sata, wai gaya maka ce Isa ya faɗi. Ko ka san akwai su, muna da su, an sha min haka ne.
Ai gaskiya ne.
Duk wanda na ce masa kaza kaza ne zai je same ya ce masa mallam ya ce kai kaza ne. Ce to ya muka yi da kai saboda Allah ba kai ba. Eh, ballanta na hannun masa nasiha ban gaya ma ba. Ka bari. Ni ban zauna da ku ba a kan mu cuci junanmu, ba wannan haɗa mu ba. Gaskiya da gaskiya ta haɗa mu. In dai har cutan juna za mu yi koma a kama gabansa. Ni ban ƙara fitowa. Sai dai ba a neman kuma sanin wannan cuta ta hanyar bincike na gaya. Eh? Wala tajassasu. Kada a yi tajassusi da tahassusi, a dinga bincike mutum yana ya je, a bincike mutum me yake ci a gidansa, a bincike mutum ya yake a kaza, ba ɗora mutum wannan ba.
Tunda harkansa ne, ba ruwanka da harkan shi. Amma cuta ta fito, to dole a faɗi. Kuma kafin ka faɗi nan ka tabbatar da to fa zan faɗi. Kakka ji da wuri ko a tambaye ni wajen neman shaida, tun da shaida kala kala ce, musamman shaidan mu'amala ko shaidan aure ko shaidan wane ne, dole ka fito ka faɗi gaskiya. To lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Abubuwan da ke cikin sammai da abubuwan da ke cikin ƙasa na Allah dai. Wa in tubudu ma fi anfusikum, idan kun bayyana abun da ke cikin ranku, subhanallah, aw tukhfuhu, ko kuka kulle, yuhasibkum bihi Allah. Kaga yanzu nan ba ku san manufa na ba, ni ma ban san manufan ku ba. Ko don me nake yi wannan abu, ko don me nake yi, kuna min kyakkyawan zato, da gaske nake yi a sanin ku. Ni ma haka na ɗauke ku. Zuwan da kuke yi ina muku kyakkyawan zato, amma gaskiyar magana Allah ya sani. To sannan kuma Allah zai wa kowannen mu hukunci da manufan shi. Wani ba zai hukunta wani ba ce wani ba na kirki ba ne, wani ga abin da yake kawo shi, wani haka ya gaya ma bai faɗi ba. To ka yi masa kyakkyawan zato. Yaƙini ne baka da shi, yaƙini sai Allah. Mala'ika da ke tare da kai ma bai san aikinka ba, mala'ika bai san aikinka na ɓoye ba, na sarari manufanka bai sani ba. Yasa lahira mutum zai zo da ayyuka na lada, kwantena kwantena, Allah ya ba da umarni a zubar da su. Mala'ikuna su ce Allah shi ne fa yayi, ba mu rubuta masa, mu rubuta masa tabbas. Zai ce ba ku san abin da ke zuciyarsa ba. Ɗan riya ne, yana yi ne don ganin jama'a. Shikenan, ba su da ta cewa ba su san gaibi ba. Gaibi sai Allah ya san gaibi. Isa zai wa kowannen mu hukunci da abin da ya dace da shi. Fa yaghfiru liman yasha, yana gafartawa wanda ya ga daman yi masa gafara ga aikinsa wanda bai kai shirka ba. Wa yu'adhibu man yasha, yakan azabtar da wanda ya ga daman azabtarwa, imma zuwa wani lokaci wa imma na abada. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wannan su ne ayoyi. Sharhul kalimat. As-safar ko wa in kuntum ala safari. Shi abun da ake ce masa tafiya, al-khuruju min ad-dari wal baladi zahira ba'idan bi musafati arba'ata burdin fa akthar, shine tafiya. Fita daga ƙasa ko gida kai za a ce, ko fita daga ƙasan garin a sarari mutum ya tafi ba'idan, wanda tafiyar ta kai tafiyan kwana 4, burd sanyi burdi 4 lissafi ne, kowane burdi shine mil 12. Mil 12 sau 4 ya baka 48. Ko ita ce tafiyar da ake mata ƙasar. To wanda irin wannan tafiya babu shakka ya yi tafiya. Walam tajidu katiban, ay man yaktubu lakum, ba ku samu mai rubuta muku ba. Aw lam tajidu adawatul kitabati, ko ba ku samu kayan rubutun ba, min dawatin wa qalamin, na tawada da alƙalami. Kaga lokacin su ba fensir, babu alƙalamin irin wannan mai ruwa a cikinsa, dole tawada ne ake samu ta ake yi haɗa a sa su na ana tafiya ga tawada ga alƙalami, sannan kuma akwai takarda. Farihanun maqbuda, sai ya zama jingina da za a karɓa a riƙe. Kaga ko da ba a rubuta ba, ina bin sa bashi, me dalili ga kayan sa ba ina riƙe da shi. Wato wannan yana nuna dukiya na da kima. Kuma yau da mutum zai bi Allah shaf shaf ba za a cuce shi ba. Wajen son banza ne ake cutar mutum. Amma da za ka bi ƙa'ida, Ƙa'idar da aka ajiye, malam, ba za a cuce ka ba. Haka ka duba sai aka ce gaba da an hana cinikin gururi. Ciniki to ko canji ne na gururi ka yadda? Dai gururi ne ce a saboda haka nan wannan fa'atadu anil kitabati, ku musanya rubutun nan birrahani. Falyada ilmadinu rahanan, mai cin bashi ya kawo abu ladai da'ini, wuri mai bashi bashi.
Kenan asalin bashi sai ka ba da wani abu sannan a baka bashi.
Abunan jingina, jingina kenan. Jingina asalin ai rashin ana ba da ba mai rubutu ne. Saboda rashin rubutu na yanzu amanta. Yanzu gaddama ta kaure, kaza ne ce a'a kaza ne. To tun da babu rubutu amintattu da za su yi shaida, jingina dai ita ake cewa asali a tafiya ake yinta ita jingina. To amma bukatan ta dai game gari sai ya zama a gida ma ana yi. Amma asali sai inda ba rubutu ake ba da jingina. Amma duk inda rubutu yake ba a ba da jingina. To amma kasancewar yau ga mutane yadda suke, wani da rubutun da komai sai ce kana da inda za ka kai ƙara? Ce eh, to ka kai. To kaga yanzu aka yi maka ɗaya, gobe wani ce yana neman bashi. Ai kaga zai wala ka bashi. To saboda kana amma zaka ce eh to kana iya bashi, mutumin kirki da ga kayansa, to sai ka riƙe kaya. Shi isa ya kaga za a ba da jingina ba a ƙurewa kayan kuɗi. Sai tabbas wannan kaya duk faɗuwan kaya in an sayar da shi zai biya ka kuɗin. Sannan kuma an yi za a sa masa ajali. Tun da kai ma kana son kuɗin nan, taimakon sa fa kake so kai, daga taimakon sa sai cinye maka kuɗi.
Bambanci tsakanin addini da alƙawar.
Menene?
Addini da alƙawar.
A duk ɗaya da ƙaradu ta ko da ke can ƙaradu ba shi na ma yana iya ɗaukan ƙirada a baka kuɗi kai kasuwanci, amma duk ɗaya ne. Bashi, ƙaradu, rance, a ɗan ɓallama wani abu a baka. Alaikum salam.
Malam, jingina.
Eh?
Jingina game da jingina.
Jingina.
Mutum yana da gida, yana cikin gidan shi, zai ce to ina da damuwa, ina buƙatar
Eh.
zan kawo takardun gidana da ake ciki. Wani lokacin ka ba mutum shi yana cikin gidan sai kai ta tambayar da sauransu. Ya kama mutum hanya hanya, ya ta abin nan. Mutum ya samu lokacin da ya zai ansa a yi da waje ba. Lokaci kaza za ka kama kuɗin ba kawo ba a cikin gida. Zan sai gidan cika a cika ma kuɗin ka a rubuta da sauransu.
Ashe ne wannan tambaya za ka bara ma a yi ta kwaye ta. Cewar wani lokaci sau da dama kana cikin gida buƙata kan kama ka. Sai ka ce to ga jingina gidana, ka ɗauko takardu ka ba mutum. Shi ke ya ɗauki kuɗi ya baka. Hakan samu sai ka yi ta fama da kuɗin nan ba za su fita ba. Ka samu kai ma a wurin ka ce masa a yi ta da wajewa zuwa lokaci kaza za a sai da gida ko?
Ban kawo.
Eh, baka bani kuɗi na ba. Wannan gaba ɗaya an saba jingina ma. Ai mutum in ya ba da jinginan gida zai fita a gida. Kasuwan ku ba zai zama mutum na cikin gida mai ce ga takardun gida ban 10,000. A yau da ake sayar da gida miliyan 10. Ko? Ba zai ɗauki takardu ya baka bai ce to ga takardun gida na ban 10,000, da gani wannan ɓarawo ne. Ya ɗauki takardun gidansa ya baka da akan 10,000, malam, takardun ba masu kyau ne ba ma ba. Saboda haka nan idan mutum ya baka jinginan gida to dole ya fita daga gidan. Ba ma dama ka bashi jinginan gidan. Ko da cewa ya ce ka bashi jinginan fa mai gida suna shago ne ya baka jinginan shagonsa misali. Ya ce ainihin ga shago na ban kaza, amma yanzu ga takardun shagon ga menene, ce to sai da rufe shago. Sai dai a ba wani. Amma idan har kayan ya ba da jingina yana riƙe da kayan jingina mutum ba. Shi yasa na ce muku da har sai dai ka ji tsoron abin nan in ka ga mutum an cuce shi a tsakarin musulunci sai dai bai bi tsarin ba. Amma ko lokaci tausayi zai kama ka. Kuma sannan shi wanda zai cuce kan bai tausayi ka. Saboda haka nan sai ka ce to Allah ya gafarta mana, sai ka fita gidan.
In fita da iyalaina da sauran sai ce to ko ya za a yi ba za ka fita da iyalanka ba. Ka don kana da iyali, kana da ƴaƴa, mahaifiyarku na ciki, babanku na ciki, shikenan ko yan ɗauki kuɗi sai muku gida ku ci gaba da zama kai da babanka. Ba sai a duba maganar da kyau. Kaga yanzu dai gidan nan ka san ya fi kaza, to amma yanzu gashi jingina gashi kaza kaza. Malam sau nawa aka yi? Ko ni ba amin ba na sha gani ya fi a ƙirga. Ina kallon mutumin har yanzu. Ki kalle ni zai ce za a kawo kuɗin nan Allah da. To saboda haka nan takaddu yau takaddu na aje a yi ma takaddu shi fi komai sauƙi. Ya je ya shiga ya fita, akwai waɗanda zai gani, akwai wanda zai haɗa da su ya kashe kuɗin da za a yi masa takardun nan. Ƙarshen ta ma ce bai ma san da wancan maganan ba. Don haka in mota ce ka jinginar aje ta, in gida ka jinginar fita daga ciki, in shago ka jinginar to fita daga shago yanzu sai dai a ba wani hayan shi. Amma ba za ka jinginar da kaya ba ka riƙe kaya, ai jingina ba ta yi ba, ba ta cika sai an karɓa. Sai an karɓi kayan. Eh?
Gida ne ko gona.
Eh. Eh.
Za a kulle gidan ne ko za a ba da haya?
A ya danganta, yanzu dai gida ya fita hannunsa shine matakin farko, kamar yadda ka san shari'a in ta taso za a yi daki-daki. Da cewa ka ce to yanzu in ya fita daga gidan ya za a yi da gidan, kaga sai amsa ta zo.
Da shi yake ba.
Eh? Shi na gane da ai kaga kamar jikicin yana nan yana haɗe. A yanzu gida ya fita, ya dai fita ko? To alhamdulillah, to daga nan sai a ba da hayan gida. In an ba da hayan gida shi ma ya samu ce bai yarda da kai ba. Don haka a kawo amintacce a bashi. Shi kenan.
Kuka kai wani ba zai yi.
A zai koma hannunsa ne, kayan shi ne. Kai baka neman komai a ciki. Kuɗin haya na shi ne, amma ba za a bashi ba. Sai shekara ta cika. Sai lokaci ya yi, shin kuɗin hayan nan za su isa ma a ɗiba a biya shi? Sai a ɗebo kuɗi a biya ka ce to ga takardunka. In ku ba za su kai ba a biya shi, to sai fa a sai da gida. Ko je kawo kuɗi duk inda zai samu su. Yau ne ranar bashi. Haka yake. Bari na haka su mutu gaba ɗaya. Bai shi ma bai saki ba gaba ɗaya.
Sai gona.
Eh gona eh. Ita ma gona haka ai kaga jinginonin da muke a gidaje za ka ba su da kyau. Tunda yanzu sai ka samu gona ta shekara 20, 50 tana jingine.
Shi wanda ya karɓi gina shi yake da noma.
Shi ke da noma ta shi da kace wanda ba shari'a ba ne ba. Ai shi ma jinginan kanta ta saba a addinin musulunci tunda ba a ma kayyade ga ranar da za a biya ba. To ai kai da ganin shi ma mai ba da bashin bai da gaskiya. Wanda ya ebi kuɗin ya bayar, ya za a yi da kuɗinka muna muna miliyan 10 ka ɗauka ka bayar da su a shekara 20 ba biya ka ba? Ai ka san ba shi ne gaskiya ba. Kaga ina nan ina ta moran gida, ina nan ina ta moran gida. Ba gani ba yan al'ada kan mu sake mu tafi can. Tun da mun riga mun gane katon sauran aure da biyu ba fuduru ne irin yan cacan nan. Ba ka gani sai in yi jinginar da riga sai ya tasa ta in ta tsufa duk irin katigi ɗin nan za ga ɗakinsa cikin da tsummo kara. Daga ran da ya san wannan tsumman ya ɓata sai zai ce ga kuɗin ka bar riga ta. Ba gaskiya a lamarin. Za a zauna a rubuta takarda ko da gidajen mu can ba su da takardu, shaidan mai anguwan nan da shaidan manyan anguwa ɗin nan da aka yi aka abun nan shaida ce. Ga kuɗi zan ba wa ne don ban san ba ko zai biya ni ko ba zai biya ni ba, ni dai na sa ran zai biya ni, amma ban yadda ba sai ya ban gonan shi. Bayan shekara ɗaya ce zai bani wannan kuɗi na, to zan taimake shi in bashi bayan shekara ɗaya ga gonan shi an bani, ina amintacce. Suka ce sun amince maka, shikenan sai ka ɗauki haya ka bayar. Wannan ba za ka noma ta ba saboda zai zama akwai nau'in mu ba me yake da muhabati. Don ƙarshen da za a ce ka samu gonan mutane kana ta nomawa kyauta, a ba wani ma hayan gallan gonan a ba wani a tara.
In sun baka tara kuɗin shi kenan, in kuma aka ce a ba mai anguwa ya tara, aikin mai anguwa ne. Eh? Ban ji ba?
Mai anguwan ba ka nemi kuɗi a
Eh, a wai dai a ƙa'ida, kada dai ba a sa ran a ce mai anguwa ya zama mai anguwa gaba ɗaya mutum.
ko kuma aka rasa.
Na sani ana yi, ka gane ko, amma dai a sa ran abun nan ko don an gaba a dace to ba mu yadda ba, to kaga za a fasa jinginan. Kaga sai a barban in an gani, tunda mutane ne sai a tantance wa za a barwa kaya, wa za a barwa kaya. Ni dai kuɗi na kawai nake so. Dan Allah kai mu baɗi kuɗi na nake so. Duk yadda za a kuɗi na su fito ina so. In kuna ga abar gonan ka a noma ma shi kenan. In kun amince mai in ba da gallar dan ajiye mu kuɗin ku shi kenan. In kuma za ku kawo amintacce da za a ba shi gallar wannan dai na san dai ba ku da alaƙa da juna. Shi kenan. An gama wannan. Na rasa inda take magana.
Ita shi da bashi da jingina ba yanda za a yi dai a yi ba ajali.
Ba a ya kamata da ajali. Tunda bashi akwai wani bashin da za a yi shi ba ajali. Misalin kana da dan uwanka, ƙaninka ko wanka, ka ɗauko bashi ka bashi. Je kai ta fatauci idan da ka samu naka da abin da ka hana. Kaga akwai mutanen kirki da su haka. Amma jingina kaga buƙata sai ta taso da ita. Labudda ai ajali.
Jingina da mutum zai ansa wani gona da suke yarjejeniya da wanda mai gona kan zai noma ba laifi.
Kai da Allah da ya ma za a yarjejeniya. Shi ma ana yi ne abu wannan kaji ana magana a wannan abu akan yi ne ga wanda bai san abin da yake ba. Ai wannan magana ta fito da daga wanda bai san abin da yake ba. Ba ana cewa in ba ku bi shari'a ba za ku shiga matsala? To me wannan? Yi maganan ka. Duk wani abu da za in ana ciniki ba za ka ɗauka ainihin wato galibanin wasu ku sun shiga matsala, wasu ku ba su shiga matsala ba. He isa kuke ganin maganar mai sauƙi ke duk za ka yi hulɗa da mutumin da bai san abu ba, to za ka sha wahala ko karantar da shi. An taɓa rubuta wani agreement. Daga mutumin nan muna tare da shi 100% a irin sanin 100% mu. Lauya da ya tashi sai ya rubuta agreement, wai bayan an gama rubuta agreement zai sai ya sayar mana da gidan shi, ice to sai ya rubuta a ƙarshe idan aka tabbata gidan nan ba naka ne ba ka cuce mu ka sayar mana da wannan gidan din, to ni zan za a kama ka a kulle ka sai ka fita mana da kuɗin mu. Na ce kai, da aka karanta wannan sakin layin na ce kai, wannan ya yi tsauri. Kamar yanzu misali na ce a rubuta zan ba a santa ba shi a rubuta haka. A santa. In Allah baka ce maka na ce lauya ya rubuta zan ɗaure ka idan baka yi kaza, na ce ai santa za a ɗaure. Kai a cire wannan, a ba mai malam a cire. Wallahi malam sai aka waye gari gidan nan ba na shi ne ba. Na yi tsuru-tsuru. Ni na sa a cire wancan. Na ga girmansa a gare mu. Ina magana abin da yake cewa gidan nan inda ina da gidan da zan bayar wanda zan zauna a ciki, wallahi ya cancanta wajibi na ne in ba da gidan na ai musulunci da shi. Amma a yanzu ba ni da shi yasa dole a mayar min da kuɗi na. Na kalli mutumin nan tsohon nan malam muna zaune da shi shekara da shekaru, ya gabana kamar zai nutse. Lauya ya tashi rubuta wai zai ɗaure shi in bai ba da kuɗi ba, in aka tabbatar da gida ya cuce mu. Na ce kai, wannan lauya kakka rubuta wannan, ka rage wannan, a goge wannan. Ice an goge malam. Sai ka wai gari ashe bili ba na shi ba. Na yi tsoro tsoro sai na shiru. Allah ya sa lauya na jin kunya na shi ma yi shiru. Da kaga da ya ce min kaga na ce maka a rubuta wannan ka ce a ko ba ka ba, sai ya banne. Amma yanzu ai kaga duk abin da lauya zai rubuta ce dan za ka daɗa daɗa. Wannan ya isa ce to inda daɗi daɗa. To yi san kana magana da wanda bai shiga abu ba malam sai ya dinga ma wasu tambayoyin da wani lokacin su baka haushi. Bai sani ne ba shi. Shi yana kallon abun ɗan wasa ne kawai yadda in an yi hirar nan an gama ta ƙare. Hirar Ai yadda shari'an nan ta ce, to wani abu da Bahaushe yake cewa ce ba tausayi. Shi in dai an hana maka cuta, an hana masa cuta, sai ce an yi ba tausayi. To a je ba tausayi, a yi keke da keke, ba su kuɗin su kawai, alabashi tausayin ya zo bayan ka biya su. To duk wanda bai shiga irin waɗannan matsaloli ba, bai da daɗi ko shawara zai baka. Ko misalin idan su a tara idan su a sai su zo su za su shugabanci abu, malam za su kashe ku. To mafi yawancin shugabannin ba irin su ne ba. Ba su goge da abubuwa ba, ba su shiga an cutar da su ba, su ga matsaloli da yawa suka shiga suka fita da kyar. To sai kaga a ba su shugabancin abu, haka za su ce ai musamaha, ai a duba maslaha, ai a duba kaza, ba kayan shi ba ne ba. Faɗi magana ka taƙaice.
Game da gona na jingina. Irin da haka ya faru kan mutum ya ba da gona ta gado ne da sauransu ana rikici.
Ka yi asigar tambaya kawai, babu ruwanmu da gonanka.
Na'am. Da aka gano cewa gonan nan ta ga magada da za a ansa, sai ce ai wane ne ya bani ita jingina, kuma yana noma ta shekara da shekaru. To shi yanzu ya za a yi?
A'a, ba kun yi sharaɗi a farko na jinginan?
Ba a ma san ya ba da ta.
To saboda haka nan kaga wannan an kashe ainihin abun nan, yanzu dole sai dai kotu. Kotu ce za ta je ta shiga ta fita ta yi kakule kakulenta, ita tana da ikon tambayan wanda ba a tambaya. Ko ba haka ba? Tana da ikon ta shiga inda ba a shiga, ta nemo amsa. Amma in haka jama'an gari akwai wanda ba ku isa ku tambaye shi ba ba. Ko ba haka ba? Saboda haka nan abu ya kai ga akan haka wannan a same shi, wane mu warware wannan abu lami lafiya, bai kamata a ji mu ba. In ma sulhu za a yi, mu sulhunta kaza kaza, dan yanzu mu zauna muna abin nan. Yace a tafa wace, to ba komai. Kuma ka magana a kotu, amma kuskure daga gare ku ne. Barin shari'an ku ya ja muku. Duk abin da aka bar shari'a to shikenan kun gama yaro, ko musamaha ko alaka ko menene, duk abin da za a yi shakan shari'a. Ba maganan ai ba komai wani da wani. Kaga yadda muke zaune da ni da kai ɗin nan, to in za ka bani bashi a rubuta. Ka nemi shaidu, ba ka hatta shaidun ba za ka yadda, yanzu za ka yadda ba su yi min shaida. Ko wannan na kusa da kai. Na harare shi ya ce malam ne da gaskiya. Ko za ka nemo wanda dama ina Allah Allah ya cafke ni da wani abu, ya cafke ni na sutale, ya sake cafkata ya so da ya kasa shi, shine shaida. A yau kam ya samu makama. Ba ka ga annabi da ya tashi cin bashi a hannun wace? Hannun ba Yahude, wanda ba zai raga masa ba, duk duniya ba maƙin annabi din ba Yahude, sai ci bashinsa. To saboda kana ba maganan wai ka je kai wani, in ka je kai me so somon ka, ka je kai jagwalgwalan ka, ka je ka fada ciki, kai ka jawo kanka. Amma shari'a ta shirya maka duk yadda za ka yi gadin kuɗin ka, shari'a ta shirya maka. In kuma ka ƙi, to na kuma ya rige naka, ba za ka dawo daga ba kana kuka ba. Kai ka halaka kanka, ka halaka kanka da kanka. Saboda nan ba maganan a gida ne, ba maganan wane ne, bai kamata ba ka bar ƴaƴanka cikin rikici. In za ka ba shi gona, ba shi. Akwai lada a wurin Allah. Amma ku je ku yi wannan ɗaurin ɓoye. To wannan, ku bari mu ɗora. Rahanan falyada'il madinu rahanan ladai da'ili. Tun daga kalmomin ma an gama karatun. Wanda ke wannan mu'amala ce ta shafi mutane, su kuma mutane ba sa son gaskiya. Fa in amina ba'dukum ba'dan, kaga wannan fala hajata ila rahali. Tunda an a sashi ya amince wa sashi. Ainihin da kana fala hajata ila rahali. Falyu'addi alladhi itumina amanatahu. Alladhi itumina falyu'addi amanatahu. Ai falyu'ti daina, ya zo ya biya bashi allazi itumina alaihi, wanda aka bashi amana akan sa, haithu ta'azzaratil kitaba, inda rubutu ya gagara. Walam ya'khudh da'irahu minhu rahana, shi kuma mai bashi kuɗi bai karɓi jingina ba ala dairihi. Sai kalman athimun qalbuhu, li'anna al-kitmana, kun ga ɓoyewa, Ku duba ɓoyewa da kuke ta magana ɗazu, in kaza ne fa, in kaza ne fa, malam ɓoye shaida laifi ne, babban laifi. Li'anna al-kitmana min amalil qalbi, aiki ne na zuci. Fa nusiba al-ithmu ila al-qalbi, da aka ce zuciyar ta yi sako. Wa in tubudu ma'ana tuzhiru. Wannan su ne kalmomin ciki da ake ganin za su hana gane karatu. Na'am.
Inda yake fala hajata ilayya rahma, misali sai ka ba mutum a matsayin wanda ka amince shi, ka amince, ka yarda da shi, ka ba shi kuɗi, to kuma sai ya zo daga baya sai ya nuna ya kuɗin.
Shi ne aka ce baka san abin ba, baka goge ba. Za ka amince mutum haka kawai? Shi sa aka ce maka baka goge ba, kai shawara da gogaggu kafin ka ba mutum kuɗi. Ko ba haka ba? Ai ka san komai zama ake a koye shi. Komai sai ka koye shi. Baka ga ka ɗauki buhu ka ɗora shi akan buhu, idan baka iya ba sai su zo. Abun banza buhu. Aikin ƙarfi ne ka tsaya ka buɗa ka sungume buhun, a ina ake so a je ce sanan ita jera su. Ina gama suna zama sai su zubo ƙasa. Saboda bai je ya koya ba. Kafin ka zauna a harkan kuɗin kana son kai kasuwanci, dole ka zauna kai hatta ka ce Alhaji zan zo in zauna wurin ka, nawa zan biya ka ka koya min kasuwanci. Mu ne komai kyauta. Amma kuma ka ga muna shan wahala. Ka zo ka zauna ce Alhaji zan bi ka in je ka koya min kasuwanci. Shi yi ce masa to ka zo ka zauna wata 6 kila. Da sassafe ka zo ka buɗe shago, ya yadda da kai. Ga yadda ake sai da wannan, ga yadda ake sai da wannan, ka bi shi sau da ƙafa. In ya sa maka kuɗi ka ɗauki kuɗinsa ka biya shi, ce ka 300,000. Kafin nan zai koya maka shiga, zai koya maka fitarwa, zai koya maka duk yadda za a yi kafin a cuce ka za a daɗe kuma ka karanta addinin musulunci. Ka karanta buyu'a kafin nan, sannan ka je ku yi practical ta ɗabi a kasuwan, ku yi shi ta ɗabiƙan. To malam kafin a cuce ka za a daɗe. Wannan shi ma nake yanzu kamar tambayan Isa da ya ce abu ne da baka gwada ba kawai idan ko za a ta shan wahala ne kawai, karatun ba gane za ka baka goge ba ne ba. Amma ba da haka ba mai biyan ka guda ya fita daban. Da baki ne zai zo ce baka kaza kaza zan biya ka kuɗi. Ko ya samu dogon riga sai sa samu farar hula ya sa ya dinga salati la ilaha illallah la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Shi ke ya zama mutumin kirki. Sai ka sake. Ko ka ga tsufansa, yaro zan cuce ka. Ke sau nawa ka cutar? To saboda haka nan za ka abin nan yau da gobe, yau da gobe, ko idon mutum ka kalla za ka ce kai wannan da ido lungu ne. Ido kawai. Sai aka ce labarin zuciya. Amma da ne ko? Amma masu gane haka ‘yan kaɗan ne, kana kallon mutum yana ya ji kaji wannan akwai matsala tare da shi. Shi gyaran Allah. Ba ka zuwa wannan dagar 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 kawai ka gano dukan komai. Sai ka tsaya ka goge ka duk inda kai hulɗa ana samun ilimi a inda aka cuce ka sama da inda kai sa'a. Ka zo akan abu ka shiga ciki ka sayo shi ka je ka sayar da shi ka ci riba, ba ilimin da za ka samu. Amma ka bari inda aka yi maka wayo yadda aka yi aka yi sata. Ai kullum masu hankali suna bincike ne yadda aka yi ka cuce su. Ba ma cutar tafi damu su ba, wai don Allah ya aka yi ka aikata wannan aikin gaya mana yadda kai. Daga nan mu samu mu ƙara da ilimin da muke da shi zuwa gaba. Ya ce maka wani ma hatta lallashin sa da Allah ya aka yi ka zo ka shiga ka ɗauka ya aka yi kai wa kyamar nan wayo. Wanda uslubi kai ka tuba, eh to ya aka kai sai nuna ma yadda aka yi, kaga daga nan ka gama da wannan. Sai dai kuma wata cutan daidai irin iliminka daga mutane daidai ka san mugaye ne. Amma in ba ka da ilimi da mutane kana ɗaukan kowa bawan Allah ne. An karanta mun karanta zambul bari wal jahi ke tun da ɗan adam an halice shi zalun jahul, kamar da aka gama halittarsa aka ɗebo garin jahilci Aka zuba na wauta, ba wai wanda bai iya karatu da rubutu ba fa shine jahili. Haka mutane suka ɗauka. Aka ebo zalunci irin aka zuba a cikin halinsa, aka cakuɗa, sannan aka murmura, aka yi mutum. Yadda ka san haka aka yi. Sai an horo, sai an horo, sai an horo, sai iya gogewanka, iya sanin cutar mutane. Da zan haka. Sai dai amma shi addini na da formula. Ai ka duba ci aka ce fa an hana bai gururu, ko rance da gururu ai ba za ka shiga ciki ba. Gururu. Ba ka shiga ciki, a ce a baka rance ka shiga cikin kasuwanci na duniya, ka shiga ka fita ka ba da kuɗi, ka yi wane ne ka me kana zaune na ce za a kawo su, in suka riƙe a za ka yi. In daga garin ku aka tsinke aka yi faɗa da su, aka yanke alaƙa, kana ga ta wannan waya za su turo maka kuɗinka, su zo su shigo. A duniya in wannan bai zama gururi ba. Kawai mutum ne fa a zaune ce duk hekta tsawon ta kaza za a samu tushe kaza a kunya, duk kowane tushe guda ɗaya zai ba da ƙodago ɗaya, ƙodago zai ba da kaza, in haka za a fidda buhu kaza. Saboda haka na yanzu me muskila mai iri da feshi, to ga iri ga feshi ga me an baka kyauta, je ka noma ka ba da buhu 20. Sai ka ce gaskiya ne, ina ruwan irin su Ibrahim take zai dafa wannan kuɗin ɗin. A dawo kuma daga ba ka ce to ai kai kace kaza, ka kafi su wauta da ka je ka karɓa. Ka san za a shuka ya tsira ba za a samu kuskure a tsiran ba. Sannan dole ne kowanne tushe ya ba da iri, ya ba da ɗan guda ɗaya. Kuma sannan zai zama ga za a ce za a iya samun biyu ma ko uku, akwai mai guda uku, to amma dole a kaddara wanda in babu. To dukkan abu inda za ka tsaya ka karanta buyu'a da kyau, ka karanta tsari, tun da zan kaga ba buyu'a ne ba, an ware can kowanne abu ga yadda za a gudanar da shi, ga illarsa, ga alherinsa, ga inda aka hana kaza, ga inda aka hana kaza, za ka bi wannan tsari. Illa dai sai a ce to ba za ka yi kuɗi ba a wannan zamanin, to ka haƙura da kuɗin. Wallahi ba za a ce dole tsarin duniya sai an yi ƙarya da asiri ba, ba zai yi ba. Akwai zan da za ka yi gaskiya Allah zai baka. Ma'anar ayatai ne lamma amara ta'ala bil ishhadi wal kitabati fil buyu'i was salami wal qurudi fil ayati sabiqati, amara huna inda ta'azzur al kitabati li adami wujudi katibin aw adawati al kitabati wa dhalika fi sawab. Kamar dai lokacin da Allah ta'ala ya umarni in za a yi ciniki a sa shaida kuma a rubuta a cikin cinike-cinike, musamman manya-manyan cinike-cinike, ana dai ko ƙarami ko babba a rubuta, amma manyan ciniki masu manyan kuɗi, manyan abubuwa da oda, kasan oda ma ana yin ta manyan kuɗi. Oda ba aike ne ba, da Allah an ka je kasuwan bacci ka ga gyaɗa ka sayo min sautu ne, ba oda ne ba. Abu ne da za ka je ya kama dubbanni. Wancan satin shi muka yi ko assalam wal qurudi da nau'in abun da ya shafi basussuka fil ayati sabiqa. Amara huna, a nan sai aka umurce mu a inda ta'azzuril kitaba, wurin da rubutu ya gagara, li adami wujudi katibi, saboda ba mai rubutu, au adawatil kitabati, ko kayan rubutu. Wa dhalika fi safari, wannan a tafiya ne in ya auku haka. Amara bil isti'adati anil kitaba, sai aka yi umarni da musanyen rubutu bir rahani, sai aka ba da umarni da kawo canjin rubutu ɗin nan bir rahani, kawo kaya ƙiri-ƙiri na kuɗi a riƙe. Wa zalika bi an yada al madinu rahanan, mai neman bashi ya kawo jingina ladai da'inihi, wurin mai bashi bashi ya kawo wani abun da za a karɓa a riƙe. Misali ko da a ce maka aikin hajji ne, nan ne inda kowa da kowa mu yanzu nan ya shiga ciki, da wanda ya goge da wanda bai goge ba, kuɗi ba, ga kaddarori. To kaga nan sai a duba kaya mai ɗan tsada, mai ɗan tsada da irihi iwadan an kitabati.
Yastawthiqu bihi dainahu, wanda da wannan zai amintar da bashinsa. Kaga bashi rance da ka ba su, tabbas kuɗinka na nan don ga kaddara kana kallanta. Saboda mutum mugu ne, shi yasa ake tare shi da mugunta. Ba ka ɗauka ba zai ba, tun da ubangijinsa da ice a yi haka. To sai kai kaga kafi ubangijin fasaha da zuwa kai ka ce kai ba komai, je ka, in ka mun je gida ka bani. Ubangijinsa ne kalla ya ce gashi nan. In ka ce zai je gida ya bani, yanzu na ce maka na ci bashin ka zan biya ka, sai ka ce zan biya ka. Da mai zan biya ka? Da gaske nake gaya maka, ka ɗauki bashi yanzu ka bani, da mai zan biya ka? Aiki mai nake? Ba na aikin komai. Don haka nan na ci na kuskura ka bani bashi, ba ka nema na yanzu shaida ce zan zame ma garanto. Don akwai mutane marasa hankali ya ce to malam ya zama garanto. Akwai zero irin malam. In za ka samu wanda zai maka garanto bayan dudduba maka. To sai dai irin Isa, ka shi manomi ne yanzu, ya yi nisa a noma, yana iya zama ma garanto. Daga nan in bai ki biyan ka, ka tafi gonar ka tare ranar girbi. Ana buge yan masaran ka ɗebo buhuna. Amma me ni gona ta floti ma kuke ce mata saboda wulaƙanci. To a floti zan biya ka. Ina noma na kaje yanzu wajen wannan flotin ka tsaya kai da baka je to buhu kaza ba nashi ne ba, ina bin sa bashi, kana ga za su bakka. Eh? Ban ji ba? Ah, ana maganan gaskiya ne, wannan magana gaskiya ce, don akwai marasa hankalin fa da suka zace ce malam ne garanto. Ni yanzu na tsaya ma garanto in kana da hankali. Da mai abun da sai ba ne nan ko ban ma gane shi ba. Ko kai zaka yadda? Zan zama ma garanto, in zama wa wani za a baka, za ka ba da bashi, ni ne garantonsa. In ce na tsaya wa Ibrahim in bashi miliyan 1. Ka san dai in aka yi haka aka yi haka babu. In ya gangara ya tsallake sai gyaran Allah. To ni kuma yaushe zaka kama ni? Kana da ce abu sai babun ya kai haka, ina karatu kana tsaye a kaina kana bi na bashi. In ce ka akan ma a baka ka shigo mana cikin masallaci. In na ganka gaba na faɗuwa yake. Kaga hi isa nake yawan bata a karatu. To idan me zan biya ka? Ban da abin da zan biya ka da shi. Eh, wannan ka rikice da kake kallo mutanen da ke kawo kuɗi. Ana zaune ana fara aiki, wannan ce to ni magana wannan ma ce wani lokaci an yi aiki ana tsakiya aiki wani ce ni da Allah abin da za a yi na gaba ko an samu mai a bar min shi. A bar min shi a yi ba da kuɗi na ne ba, kwandala ban da ita. In kuma ka yadda na je na tsaya maka garanto, tsautsayi ne bai ishe ka ba. Ba yadda za a yi ka yadda wani malami a duniya zama ma garanto. Me yake da shi? Shin za a biya ne da karatu? To shi kenan karatun kwana kaza naka ne. Abun sai in ka ba wa Igala, ban son faɗi ɗaya sunan ba, Ibrahim da ke son faɗi. In ka ba shi miliyan 1 akan ni ne garanto, in ka matsa in ce to karatun kwana 7. Ban ji ba? Hai malam, to dai ba irin su ba ne ba. To ban da su. Hey. Wanda yake kai dan kasuwa ne, dan kasuwa ne yana da su. Amma ban da su, ban da abin da zan karya in sayar in biya, in tsaya in biya maka bashi, ban da shi. Isa dama ba na shiga tsakani. In wani ce ya kake ganin in bashi, ce ka bashi in za ka iya bashi. Amma fa ba ni ne shaida ba. Eh? Da rabu da shi, anguwa ta mu daban ne da shi. Shi yana jin haushi ne in ya fito da gida a riga shi zuwa masallaci, don haka ba zai shaida kai na mai kyau ba. Muna abun nan da shi, rige-rige da shi na kan riga shi.
Mutum ne ake bin shi kuɗi. Da ake bin shi kuɗi sai ya ce a ɗauki mashin ɗin shi zuwa ƙarshen wata, mashin ɗin ba su kai kuɗin da ake bin shi ba, zai biya kuɗin. Sai zai wannan sai ya karɓi mashin ɗin shi. To aka biya, aka jira shi ƙarshen wata bai ba da ba.
Don Allah kada ka wahala.
Aka jira shi a wata shekara.
Na san an yi ne misal, yi haƙuri yadda ni ma kake bani haƙuri na baka haƙuri. Wannan an riga an yi kwamacala ce. Wannan kwamacala ku ta ja maku. Saboda haka nan ba a ba mutum bashi sai da ga kashi abu ana kallon sa. Wannan duk za ka yi ta ɗorawa, kai ta ɗorawa, kai ta ɗorawa, duka wai ɗorawa bai ɓatar da abin ɗin. Hi isa ake ce mako kakka yadda kuɗin ka su fita hannunka sai ga muna muna abin da ka riƙe. Yaushe ma za a saurare shi ga mashin ɗinsa ɗauka, yaushe ma za a saurare, yoyi ma ya aka yi aka je aka bashi, shi karan kansa wanda ya bashi kuɗin ya saba wa Allah. Ko kasuwancin yanzu mutum ya zo wurin ka yana neman kaya, ba za domin yanzu yadda kuke kasuwancin nan ba faɗa musulunci kuke kasuwancin ba. In an ce za a bi kasuwancin ku kaf za ga ba kan shari'ar musulunci ke ba. Saboda haka nan yaushe za a zana wannan kwama calar? Sai dai ku kare kawai in wani samu wani kawai ka haɗa shi da yan sanda su buge su karɓo abin da za karɓo abin su ku raba a yi wane ne aka kuke abin da. Amma asali ya za ka ɗauki kuɗi ka ba mutum baka san shi ba. Yanzu wannan za a ce ne kawai in ma ba za ka ba da bashi ba sai dai ka bar kasuwanci. Kana bi ana bin ka. Wannan ba shari'ar musulunci ne ba. Saboda haka nan ba wani abun da za ka yadda ka ɗauki kuɗi ka ba mutum. Cewa aka ce ba gurur ko? Ba shi ne ba gurur din ba? Zan biya. Aka zo aka waye gari har ci kuɗin nan da yawa. Aka je aka samu kaza da yawa. Maganin irin wannan naku idan kuka jagwalgwalota sai kotu. Ita kotu tana da ikon binciken ko abun da aka yi akan kuskure. Amma nan ana so ne a baka shawarar ga yadda za ka rayu da lamarinka ko kotu ka je ka tsara kotu. Kaga kana riƙe da dukiyar mutum aka je kotu, aka san dama kana dafi da kayan shi. Ya kace a sarkawa baka kuɗinka. Amma ka je ka yi tsarin kanka, to wannan kuma ya rige naka. Wannan sai dai ka ɗauka ce to am alƙali am na yi kuskure, na riga na yi kaza. To don haka nan dai yanzu ku ne iyayen ƙasa ana zaune a wurin ko aka aje ba dama mu ɗauki wuƙa mu yi yanke yanke mu yi wane ne wane ne ga shi a karɓar min haƙƙina. To zai bi shi na gaya muku zai tambayi abin da ba a tambaya shi. Zai binciko abin da ba a iya bincikensa. Mutane a gari ba a iya tambayan shi kaza ba a iya, amma alƙali zai iya tambayan shi. In an je ƙarshe zai yanke hukunci. Duka ma ba za mu zauna muna ta shan wahala ba tun farko kuka saba wa Allah. To tun da kuka saba wa Allah dole shari'a ku ta zama daban sai dai kotu. Ba a shan wani wahala haka. Ai ko girkin ba ka ma ya da tsara wannan magana gaban kai ce kun yi kuskure.
Ina saurara ne saboda na yi kuskure na ƙarshen.
Na'am.
Da na jira shekara 3 bai kawo kuɗin sai kyautar da mashin. Sai yanzu shekaran da ta wuce sai mashina suka yi tsada. To sai yake tunanin mashin ɗin shi yanzu ta fi ƙarfin darajar ya fi ƙarfin mashin da ake yi shi. Sai zo ya ce to yanzu zai biya bashi a bashi mashin ɗin shi. Ni kuma na jira shi na jira shi a cikin kyautar mashin. To rikicin ya zo.
Shi ne aka ce maka kun riga kun kwaɓa ko an ƙi bayan nan za a dawo. Ai kaga alƙali ba zai tada ba ƙarshe hukunta shi ba. Ko in misalin kai ne alƙalin za ka yi amfani da ƙarshen ka ba farko ko in haka kake ko ba za a saka alƙali ba. Asali ya kuka yi ga yadda aka yi to ko riga kun saba. Sannan kuma duk yadda aka yi wannan magana shi ba zai yadda ba kai ba za ka yadda ba. Wa zai yadda da ko kun so ko kun ƙi? Kai kaɗai za ka faɗi. To, sai daga lamarin ku ya fi ƙarfin ku sasanta tsakanin ku sai ku je sai dai in sulhu kuka yi. Sulhu ko dama can koyaushe tana iya tashi. Kuna yi sulhun ta uku je ku tara kayan ku. Da haka nan in aka riga aka yi me ta bakin wancan aka yi kitso da ƙwarƙwata sai fa an kwance. An cire ƙwarƙwatan nan. Gaban wancan raunin ne da aka riga aka illanta mutum naman ciki ya ruɓe aka ɗinke ya warke. Ba ran da zai warke sai ran da aka fasa nan wurin aka kwashe mataccen naman nan sannan in ya warke ya warke. Saboda haka nan duk inda ka ɗoɗɗora ka ɗoɗɗora shari'a fa kafin ka gama ita ta gama ba da amsa. Yadda ka san misali ne ka zauna ka dinga sarko gado, wannan yi aka yi kaza, wancan yi aka yi kaza, aka mutu ba a raba gado ba, wani tafi gari kaza, wani menene ya ce wannan ka gama wahalarka. Yanzu ka zo ne a raba ma, eh ya aka yi ya aka yi.
Za ka iya gada raba gadon shekara 300. Musamman rabu. Saboda kana mutanen gari kaza suka mutu suka koma gari kaza, eh, daga nan wancan ya koma gari kaza har suka zama sarki, ya zama ya hayayyafa. Wancan ya koma ce duk ku haɗo su ku wannan dai wane da wane shi ke da gado, yanzu ina zuriyansa suna kaza, wayannan ina nasu suna nan, wannan ina nasu suna nan. In ka tarkata kawai take kafin ya gama faɗa maka ka ba da amsa kai. To haka shari'a take. Duk abin da ya taso a kuskure sai an koma an gyaro shi da ƙasa. Hisa na ce maka akwai maganganun da kai mai karatu ba ka iya amsa shi, in ma ka ce za ka ka amsa shi kana ɓata kanka ne lokaci. Wannan harka ta kotu ce. Sai ku je sai a warware muku. Mutane suna iya zazzace muku ni ba komai malam, duk abin da ka yake shi kenan. Wacce mata zo ta ce a'a malam mu kan ya ma za a yi mutum tsallake maganan ka, ai duk abin da ka mafi haka za a yi. Lokacin da ka gama ba su amsa ba gama ba su amsa ba sai ka ji labari suna kotu. An maka ɗaya, an maka biyu, an maka 10, ya za ka ci gaba da yadda da wannan? Sai dai kai sabon kamu. Kana ga kamar magana za ta mutu, kana ga kamar magana za ka shawo kanta. Irin wannan magana ta zama da sarƙe-sarƙe ba a iya shan kanta. Sai an haɗa ta inda ba za a motsa ba, duk wanda ya motsa ma wancan sun karɓi lokacin. Akwai fatawa, akwai hukunci. A ba bari mu je ƙarshe ko? Tun da tambayoyi dama ai rashin tambayoyin ne ma yasa ake amsa tambayoyin, banda ba za ka je duk tambayar da kake da ita rubutu. Za a amsa masa insha Allah. An amsa mara ka'ida ma tambayar? Ballantana mai ka'ida? Na'am. Eh.
Wajen maganar jinginar nan ma, ya je neman aron gona wanda zai ba da lada. Sai mai gona ya ce shi ba zai iya ba da ba don yana buƙatar kuɗi, sai ya karɓa jingina.
Shi ne. Shi ba.
Gina a noma.
Shi kenan an sake da ya zo an sake kwabawa. Ina jin kuma yanzu ka iso. To babu yadda za a yi wannan a ba da jingina in shi jahili ne aka yi ba za ka bi ba. In shi ya san shi jahili ne ya aikata haram, kai mai karɓan gona ka aikata haram. Ba a haka kwata-kwata musulunci ake yi. Wannan maganar da ka faɗi ta maguzanci ce. In kana son a gyara sai dai haka, in ma ka sayar min, in ku jingina ne gaba ɗaya ka raba na ka raba ni da wannan gona. Kwata-kwata ba za a yi wannan ba. Tunda shi a wani ce ba komai ni na yadda, ai bai san rikicin ne ba. Ba a yi. Ladai da'inuhu iwatan anil kitabati yastawthiqu bihi dainahu. Hadha fi hali adami i'timanihi kenan ko wal khawfu minhu. Wa amma in amina ba'dukum ba'dan fala ba'sa. In sashen ku ya aminta da sashi ainihin bi adamil irtihani ba sai an kawo jinginan ba. Ai shine almuslimuna ala shurutihim. Faqala ta'ala wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Akwai naharu biyu. Wa in kuntum. Shine arrahanu jaizun. Jingina ya halatta bil kitabi. Wa hadhihi al-aya nassun fi rahani. Wannan aya doka ce a jingina. Yawa kada ma in manta. Shi malamin kansa ai ka san ya littafin fiqh. Idan kana son ka gane jingina yadda ya cancanta dan kaga tafsiri yake yana magana ne akan tafsiri dokar. Can ko fiqh ya tattara dokoki duk inda mushkilin ta to ya tara ta wuri guda ɗaya. Ka ɗauko Minhajul Muslim, ka ɗauko babin jingina, za ka ga yadda ake jingina a musulunci. Za ka ganta filla filla dalla dalla. Shi ne ma mai wannan tafsirin ya rubuta kayan shi akan kuma wannan shari'an ɗin. Da wannan ayan da abun da ba wannan ayan ba, da duk inda wani hadisi yake, da duk inda magana wani malami daga cikin malaman duniya da yi ya fahimtansa ya riga ya tara shi a babi. Kusan maza ce kila kitabun rahami ko kuma madatul raham. A cikin buyu'a za ka same shi. A babin buyu'a zai ma ga jingina a musulunci ga yadda ake ya gama gabanin bayanin gaba ɗaya, sannan hatta sai ya rubuta maka misali amfila yadda ake rubuta jingina da irin yadda za a sa shaidun, tunda shi mutumin mu'asir ne, Irin na zamani yadda ake rubutawa da yadda ka'ida ta ce a rubuta, duk zai ɗauko ya rubuta. Shi yasa na shi littafin yake da daɗin karantawa. In ka gama duba nan yanzu a yau, sai ka je sai ka yi jadare akan wancan na fikihu. Za ka ga yadda ake gudanar da dukkan komai a tsare. Saboda haka nan wannan aya ita nassun fir rahani fi safari. Kaga a tafiya ake, kamar yadda da fara buɗe aka tama na ce maka a tafiya ne ake ba da jingina, amma a yanzu ganin bukatan ta ta game duniya gaba ɗaya. Wa amma fil hadari fa huwa jaizun bis sunnah, jingina ta halatta a gida. Wa ijma'ul ummati, da ijma'in al'umma, hadisi ya tabbatar da jingina a gina. Ainihin malamai sun yi ijma'i za a ba da jingina a gida, amma asali jingina a tafiya aka santa. Faqad thabata fi sahihaini anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ishtara min yahudiyyin ta'aman, ya sai abinci, fa talaba Yahudi, ba Yahuda ya nemi amincin dukiyarsa rahanan, farahanahu dir'ahu sallallahu alaihi wa sallam. Kaga ka duba, in za ka yi jingina ko za ka yi menene, ba za ka nemi ka ci bashi inda za a ce maka ba kuɗi. To ya ce sai ka je ka sama, sai ce a ga da Allah karanta min kaza nan, sai in an jima zan kawo ma kuɗin. Kaga za ka zubar da mutuncinka. Daga nan mai wannan ka zai ce a ba komai malam, a ƙyale su, ba komai, a ƙyale su, a ƙyale. Kuma su sabbai suna kallon shi zai ce wannan ba shi ba. Akwai attajirai a cikinsu ba wanda arzikinsu ma kamar wani arziki ne daga Allah, ai daga Allah ne ma. Allah ya musu irin wata baiwa ta kuɗi, har annabi na ce akwai wani a cikinsu da zai tara ƙasa in sayan ta za a yi, rairayi da zai tara rairayi za a saye shi, saboda gaskiyarsa Allah ya sa masa albarka. Annabi ya bashi dinari je ya sayo masa ragon layya. Ya je duba ragunan nan, dinarin guda ɗaya sai ya sayo raguna guda biyu. Ya sai raguna guda biyu. Ragunan kafin ya dawo sai aka sai ɗaya dinari ɗaya. Ai kaga ya samu kuɗi shi ba ko? Sai ya soke dinarinsa ya yi business. Ko? Sannan ya kawo annabi ainihin ga ragonsa. Sai ina, sai bai yi business ba. Sai bai da wayon banza. Da ya tashi ce ya Rasulullahi, ga dinari ga rago. Yace yi bayani ya aka yi. Yace wannan dinarin da ka bani, da na tashi sai na samu wasu raguna guda biyu na saya. Da na je na samu guda biyu na saya, sai na sa su a kasuwa, sai aka sai ɗaya dinari guda. To sai na ga wannan ma zai yi ya isa layyan, sai na zo maka ga ragonka ga dinarinka. Sai ya ce Allah ya maka albarka. Kawai ko albarka malam sai ta tashi yiwu ta faɗa kan shi. Inda zai tara ƙasa za ka ga ana rububin maza, wannan zai saya, wannan ya taya kaza, wannan ya taya kaza, wannan ƙasan za a iya kaza da ita, wannan ƙasan za a iya kaza da ita, wannan ƙasan haka Allah ya masa albarka. Ba ƙarshen ta ai sai ya ci gaba da sayan raguna yana saidawa, ya tara dinarori, Allah ba shi zuwa da annabi rago da ragon. Sannan kuma kila ma annabin ya biya shi. Sai yanzu ka dawo to ga ya zo gashi gashi gashi, amma su Allah suke nufi. To ka duba shi ko annabin inda ba zai je wuce ba shi wurin inda za a sai masa bakkuɗin ba. Kila saboda karantarwa ko saboda menene su ma suka bashi, ko kuma shi ne ya tsaya ya jajirce. Tunda in ka tsaya ka jajirce za a dinga caca, amma nan ba haka ba, ai ba ai wannan ba ka tambaye ni ba, ai wannan ba ai kaza ba, shi ce maganar banza ce. Ka tashi kawai ka gaya masu gaskiya mutanen nan. Idan mutum ya ƙi sai ka yaga shi, to ya kamata ka yaga shi. Don haka na je wajen Bayahude. Bayahude dama ko yana Allah Allah annabi shigo hannun shi. Mutumin nan ya ci bashi a wurina. Shikenan ya ce to ya za in ɗauki abinci in baka? Kawo min wani abu. Kaga da yake tsabar mugu ne, sai ce sai dai ka kawo min sulkenka. Sulken nan da kake sa kana yaƙin mu da shi. Za a je yaƙin mu to shi za ka ba da. Yace to ba komai, kamar ya san dama kwanansa ya kare. Ya ce ga shi nan sulke, wannan ne sulken matsalan ba shi ne matsalan ba, abin da na karanta wa ɗalibai na shi ne.
Sulke ba shi ke yaƙi ba, mai sulken ke yaƙi. Kuma kayan yaƙin ba sulken a koya, Ƙur'ani aka koya masu. Musulunci kaf sun iya shi. Aka ɗauki sulke aka ba shi. Shi ko annabi ya mutu. Bai gama cinye wannan abun ba, kwana saka sulke ya ninka, kaga ba abin sa ba shi. Maganan ka da kai maganan an ci abun nan ɗin nan. Don da kaga nan take dole za a bar wannan sulke a hannun ba Yahude. A ai bai isa ba. Take aka je aka kai wa Yahude kuɗin sa, aka karɓo sulke aka aje. Kuma kuɗin ma wannan da saura. Shi ne wanda rayuwarsa ta zo cap da cap, ya cinye dukiyarsa kuma kwanansa ya ƙare. Abun da ya bari gonakai ne, kuma dama ya ce hubusi ne, kuma dama su annabawa ba a gadon dukiyarsu. Abun da duk suka bari sadaka ne ga al'umma gaba ɗaya. To kaga mutum maganan wayo wayo bai yi ba, kana ɗalibin ilimi ka kaje kana zubar da mutuncin ka wurin attajirai. A ce bashi, zan su ce to an bar ma, to ai ma bai kamata ma a bakka kana zuwa kana cin bashi ba, duk wata sai a ɗauko kaza a kai maka, duk wata sai a dinga kai maka kaza. Ai ko kana nan zaka ga wulaƙanci. Sai ka faɗi an gyara ma, sai ka zama kana magana ana cin gyaran kana matsawa. To rahana farhanahu dirahu sallallahu alaihi famata wa dir'uhu marhuna fi 30 sa'an amudu 30 min sha'iri. Wai wani sai ya ce an wulaƙanta annabi, wannan daraja ne ga annabi. Da a ce annabin mu ya ce kuɗi, wanda a ce ya mutu bai da komai. Izza ne a gare shi, duk kuɗin da su shiga hannunsa, duk kuɗin da suka shigo hannunsa bai riƙe ba, bai da komai, haka ya mutu. Sulkensa ma a jingine. Izza ce wannan, ba abun a ce ya bar trillions amma ya ci kuɗin wancan, ya ƙwace gidan wannan, ya ƙwace kayan wannan, ya ƙwace wannan. Wannan izza ce a gare shi, izza ce mu ma a gare mu. Da haka kaga in aka ce annabi mu duniya yake nema, za mu ce ƙarya kake. A tambayi maƙiya Allah irin ka, su za su ba da amsa, ba musulmi za mu tambaya ba. Da ya tashi cin bashi wurin bai hude ya ci. Saboda haka nan annabi bai ci kuɗi ba, annabi bai yi wa mutane damfara ba, annabi ba ɗan damfara ne ba. Saboda haka nan duk abin da ya tara, duk ya ce aka ce ganima gaba ɗaya lillahi wa rasul. Yas'alunaka anil Anfal. Saboda haka nan inda dukiyar ganima nan gaba ɗaya za a jibge ta a gidansa tashi ce, amma bai jibge ba. Wanda aka bashi ma aka yanka masa ya ciyar da gidansa ma, shi ma karan kansa rabar da shi yayi. Rabar da shi yayi. Yana nan kullum rayuwar shi hannu baka hannu ƙwarya. Matarsa ta ba da labari yakan samu wata 3, a ga jinjirin wata 3 ba a ɗora girki a gidan shi. Jinjirin wata 3. Wata ya kama ya faɗi, wani ya kama shi ma ya faɗi, wani ya kama, ba a ɗora girki ba. Wanda take ga yake to ma baba a mai kuke rayuwa? Yace ruwa da dibino. Wannan aswada ne, ruwa da dibino. To wani lokaci akwai wasu sukan ba wa annabi dabbobi su sha nono, ba nan ganaye ne ba, a'a an kawo su ne da akwai wasu masu harkar nan ganaye. Za ka dabba ai kaza ko ta aihu gare ka, wani sarƙe-sarƙe ne nasu, su kuɗi suke nema da wannan. A ɗauko abin da za a zo ga wannan dabba ta aihu, nonon na sadaka, ba ko na sadaka ne, bai cin sadaka, na kyauta ne. In aka tatso irin wannan, wannan ya aka yi minha ce, to yakan sha, iyalinsa kan sha. Amma ba a ɗora girki wata 3, jinjirin wata 3. Kaga wannan ai izza ne ga annabi, daraja ne ga annabi. Abubuwan da gurguzo suke cewa annabawa ‘yan damfara ne, masu addini ‘yan damfara ne, kai dai ka nemi ‘yan damfaranka, amma ba annabi Muhammadu ba. Ka nemi ‘yan damfaranka, ba malaman addini ne ba. Don wani mai sunan musulunci, mai littattafai, mai karatu irin na musulunci ya zo ya damfare ka, shi damfare ka, amma addini bai ce damfare ka ba. Addini ba shi damfara ba. Kada ka kalle mu ka fassara musulunci da mu. Musulunci na nan a cikin littafi. Mu muna iya cutar ka, amma ba halal ne a gare mu ba, a matsayin haram. Amma har addinin musulunci za ka yi, ka zo ka yi addinin musulunci, shine kaɗai addini a duniya.
Shine kaɗai tataccen addinin da la darara wala dirara. In ka ga an cuce ka, masu addini ne suka cuce ka, amma ba addini ba. A tsarin addinin ba cuta. Saboda kana an jinginar da shi 30 sa'an min sha'iri. Ya zo ƙarshe ko? Naharun guda biyu ne ko? Ala safarin wa in lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Sai ya sake ba da wani naharun. Qawluhu maqbuda dalla ala ishtirat al-qabd. Wannan ya sharɗanta, ya nuna mana akan jingina sharɗin karɓa. Ina sarkin yaƙi? In aka ba da jingina, a'a, ba ina gaba naka ne ba, akwai wanda yi magana nan ya ba da jingina aka yi wane ne, aka wane ne gida. Ina ga Malam Bello ne mai gida ko? Eh, babu yadda za a yi a ce a'a, kai ba shi ne ba shi ma. An daidai yi magana. Abdulrashid ne ko? Shi ne mai gida. Shi ma ya jefa wani, wannan jefa wannan tambayan ne ba daɗi. Ya ba mai mashin ne babban da mashin. Banda mai mashin bai kamata da mai mashin ba, na gida ne wannan. Mai mashin na shi daban. Eh? Yawwa, aka ce ba an dai je wannan ba za a iya taɓa yiwa a ce maka ga gida a jingina. Kai Abdulrashid ne. Shi ne babu takardu gida na gida har na ce tambayan ka duniya ta ji ta. Abdulrashid ne. Cewar ainihin mutum ina zaune a gida ya ɗauki kuɗi ka bashi baka takardun ya ci gaba da zama a gidan. Eh? Saboda haka nan wannan ba a jingina ba ta kuduru ba sai an karɓa. Da haka nan takardu ba gida ba ne ba, fita daga gidan. A tabbatar da mulkin gidan ya fita daga hannunka. Har ni kuma na ƙara cewar yana iya ce maka ai matana na ciki, ƴaƴana na ciki, babana ma ina ciki, mamana ma ni nake ɗaukar nauyinsu, har da wata kakanmu a ciki. Ce oh, da dukiya ta za ka ajiye kakanka? Ai ku fita kawai. Har na kawo na je na taɓa jin yin tausayin na faɗa. Ko? Da na shiga hannu yanzu duk abin da daga an rubuta a ciniki zan ce ko inda ƙari ku ƙara. Inda wani abu da kake ilimi da shi za a sadu a sa makullai ai ta kulle magana, ai ta kulle magana ta inda kayana ba zai salwanta ba. In ya salwanta yana tafiya can za ka biyo ta nan ka karɓo min kayana. To saboda haka nan wannan kenan ba makabuda dalla ala ishtiratil qabdi. Jingina ba za ta cika ba sai an karɓa. Walau bil wakalati, ko da ka tura wakili ya karɓan maka, tunda wakili kanka ne. Walau anna adalan minan nasi wadi arrahanu tahta yadihi jaza. Inda a ce anna adalan wani adali minan nasi wadi arrahanu aka sa jinginan tahta yadihi jaza. Idh huwa ma'anal qabdu. In dai an karɓa ya baro hannun mai gidan to shikenan. Amma ba zai yiwu ba abu na hannun ainihin abin nan. Wa yajuzu rahanu ma fi dhimmati ka an yarhana madinu dainan lahu. Ana iya jinginan abun da ke kan wuyar. Ainihin ka an yarhana madinu kaman shi wannan ya jinginar da dainan bashinsa sabitan fi zimmatin mali mutabarin gair munkari. Li'anna al-istithaqa yahsulu bihi. Kaga misalin kila irin hannun jari na ai bashi ne. Ko? To ana iya karɓan hannun jari? Misali a ce maka kana da hannun jari, ai akan mutum yana da hannun jari ya fi miliyan. Miliyoyi aka sai da ma a gidan taki ko a gidan siminti ko a gidan menene dai kana da irin waɗannan kuɗin din, to ana iya karɓan wannan abin ɗin a riƙe a baka bashi. A mutum da ana iya karɓe shi. A yanzu babu dama ka yi amfani da shi tun da ka riga ka karɓi kuɗi, ko shi wannan ana iya yi. Kaga bashi ne tabbatacce, to wannan ana iya ba karɓan wannan abun a baka bashin jingina. Amma dai irin wannan gaskiya sai gwanaye, sai kai shawara da waɗanda suka san harkan don kada a yi maka wala-wala. Ka so tale ba wannan ba wannan. Abun da za ka yi kai a matsayinka irin namu irin su mu, to ai keke da keke ga kayan jinginan kana ganin sa hannu da hannu keke da keke ya fi ba. Ana tsallake keke da keke ka ce An ce gururi, ina gudun shiga gururi, annabi ya hana shiga gururi. Mu koma inda muka taso ko a can cike cewar warrihanu jam'u rahani. Wannan jam'i ne, magana ce maka sarrafu ne, amma dai shi ma ya ba da nahar ko. Asalin rahani addawamu shine asal dawwama, dawwamar da abu can a riƙe shi dindindin. Wa shar'an Hafsu aini, riƙon asali, riƙon kaddara fi daini li istifa'id daini, don biyan bashi da wannan kaddaran min al'aini. Misalin kaga aisaru tafasirin ka, kaga dai komai tsufansa sabo yana nawa? Dan ce 30,000 ko? To kaga 30,000 kila ya tsufa, ya tsufa, aƙalla dai kila zai kusa 10,000. Shikenan kana iya ba mutum, kana iya ba shi 5,000 ya kawo maka jazaa'u ɗin duk riƙe. In ya je gida ya dawo ga 5,000 ɗinka, to ga aisaru tafasirinka. Ko? To saboda haka haka lami lafiya wannan shine ainu, wannan ainu shi ake ce masa jingina. Min al'aini aw min manafi'iha, ko daga abubuwan amfaninta. Ainihin shi ma abun amfanin zai iya biya. Kamar misalin kaga gida da aka ba da haya ana tara kuɗin ɗin, yana iya yiwuwa a ƙarshe lokacin da biya ya zo, kila ya tara kuɗin da zai biya ka, sai a ɗebi kuɗi a dama da kayanka. Tunda shi wanda ya jingina taimako ya yi, bai da bukatan komai naka. Ainihi ne ya ɗauki ya riƙe kayanka, ya ɗauki bashi ya baka. Idza ajaza al-madinu an tasdidi, in ya kasa biya, wa yajma'u ar-rahnu ala rihanin, jam'in sa kenan, wa ruhunun ma duk jam'i ne. Wannan magana mu ƙyale ta, mu ɗora can inda muke. Wa qala fa in amina ba'dukum ba'dan falam ta'khudhu rahanan, ba ku karɓi jingina ba. Wanda wannan jumla ta ƙarshen na yanzu tana cikin haɗari har ka ga wanda zaka amince masa. Falyu'addi alladhi tumina amanatahu, wanda aka bashi amana ya ba da wannan amanan. Wal yattaqillaha rabbahu, kuma ya ji tsoron Allah, domin wancan mutum ya riga shiga hannunsa. Fi zalika thumma naha ta'ala nahayan jaziman, Allah ya zo ya hana hani yankakke ashuhu da shaidu an kitimani shahadatihi. Harkan kuɗi ne, harkan kuɗi kuma dukiyar nan ainihin tana da matsayi. Shahadatu amana sai aka ɗauka aka baka. Allah ya ɗauki amanan dukiya ya baka, to fa dole ka tsaya ka tsare ta. Idan ka je shirmen ka yi sa ka je har aka ƙwace ma dukiya ta hanyar shirme, gobe kiyama za ku haɗu da mai dukiyar. Ba mai dukiyar? Allah. Gadan ta kai tattarawa kai taro da sisi, noma kai ka tara dukiyar nan, to Allah zai tambaye ka yadda ka kashe dukiyar su ce. Ga ta nan aka baka. Faqala wala taktumu shahada. Wa bayyana ta'ala, Allah ya yi bayani idza hadha dhanbi, girman wannan zunubi. Faqala wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. Ya ba da naharu. Qala al ulama'i ithmul qalbi sababu maskhihi. Ainihin zunubin zuciya shine dalilin toshewanta. Sai ga mutum bai da fasaha, bai da dubara saboda zunubi. Za a yi a gabanka a cuce ka, a cutar muku da ƙabilarku, a cutar da al'ummanku. Kai kana nan kana wakili, kana a ainihin shugaba, a cutar da jama'a, kai kuma kana dolonka. Wannan abin da ke sa haka, kun ɗauki shugabanci an damƙa a hannun masu zunubi. Wanda duk ke zunubi zuciyarsa kan shafe, za ga ba basira. A yi abu a gaban ku ko kuma ku riƙe shekaru ba ku amfanar da komai wa addinin ku ba, ba ku amfanar da komai wa ƙabilar ku ba. A ƙarshe ma ku ƙare da tsine-tsine. Su ku suna mataimaki nan, in shugaba ya fita zuwa wani wuri, mataimaki dandana sai ga ya amfani ƙabilarsa, abinda ku masu shugaban shekara da shekaru ba ku amfana da kanku komai ba. To menene sabon Allah? Tunda ku musulmai ne, to kun bar musuluncin, don haka Allah ya shafe wancan ko dama can rabonsu na duniya ne.
Kuma asababu duk wanda ya riƙe su zai ci nasara ko kafiri ne. Wa a'lamu anna Allah alimun, wa a'lam kenan. Ka sani annahu alimun, Allah masani ne bima ya'malunahu. Kuma fayujazihim bi amal bi ilmihi, zai saka musu da saninsa. Wa huwa tahdidun, wannan gargaɗi ne, wa wa'idun minhu subhanahu wa ta'ala likatini shahada. Kaga yanzu kana zaune kana kallon aka cuce wani, kai ka sani, ka yadda ka faɗi yadda ɗan uwanka zai tsira da dukiyarsa, Allah na sani. Sai dai gobe kiyama kana zaune za a kirawo ka. Ya aka yi kana kallo aka ci dukiyar wani, aka cuce shi, kana kallo dukiyarsa ta salwanta, maimakon da ka yi magana za a iya tsare masa dukiyarsa. To za ka tun da kaman kai ka halaka ta. Wal qa'ilina bizur, da masu yin ƙarya fiha. Hadha ma'ana al-ayati al-ula الثالثة والثمانين بعد المئتان. أما الآية الثانية 84 بعد المئتين فإنه تعالى قد أخبر الله يا بعد لاباري بأن له جميع ما في السماوات. Cewar shi ke dafa gaba ɗayan abin da ke cikin sama, nashi ne. Wa jami'u ma fil ardi, da dukkan abin da ke cikin ƙasa. Halittarsa ne khalqan wa milkan, mulkinsa ne, wa tasarrufan, shi ke tafiyar da su, shi ya tsara abun a haka yake tafiyar da shi a haka. Wa bina'an ala zalika, ɗorawa akan wannan, fa inna man yubdi ma fi nafsihi, wanda ya bayyana abun da ke ransa min khairi aw sharrin ko na sharri, aw ya khufihi ko ije yana ta ɓoɓɓoyewa, yana ta wani waske-waske, yuhasib bihi, za masa hisabi da shi. In dai wannan zartacce ne, tunda akwai hammu, akwai kuma abu ya kai irada. To duk abun da kai irada to ya kai niyya mai ƙarfi. ثم هو تعالى بعد الحساب يغفر لمن يشاء من أهل الإيمان والتقوى ويعذب من يشاء من أهل الشرك والمعاصي. Lahu kamilu tasarrufi, Allah na da cikakken ikon gudanarwa, li'anna al-jami'a khalqahu, saboda duka halittarsa ne, wa mulkahu wa abidahu. Na'am. Eh. Eh. Abinda an je ana nomawa. Maimakon jingina ko sai a ce yanzu ba maganan galla kawai za a koma mai da shi galla. Kaga ai shi karan ka zafi alheri a gare shi. Wannan dukiya yanzu da ka bani a matsayin jingina mu mai shi galla ce. Za ka noma shekara nawa ka dawo min da gona na. Kaga sai a duba a bashi kila gonan nan zai noma shekara 2 ko zai kai shekara 3 kuɗin, sai a duba a daidaita. Kaga wannan an warware. Sai a ce to yanzu galla ce. Sai a duba yanzu gonan nan a galla ba a yi cuta ba, ba a yi menene ba, za ta kai nawa kaza. To shikenan kuɗin da aka bayar sun kai kaza. Shikenan maimakon yanzu ita jingina asali taimako ne. Taimako aka bayar. Wannan ku galla hakkinka ne aka baka. Shikenan kawai. Hidayatul ayataini na ɗaya, jawazu akhadhur rahani fi safari wal hadari. Don menene? Tawthiqan min ad-da'ini, amintarwa daga mai ba da bashi, lidainihi, ga bashin da ya ba da. Kaga kuɗin su suna nan. Na biyu, jawazu tarki akhdhir rahani, halaccin barin karɓan jinginan nan in hasalal amnu, in an samu aminci min sadadid daini, aka tabbatar da wannan bashi za a biya shi, wa adamul khawfi minhu, da rashin tsoro daga gare shi. Eh.
Amincin nan dole sai an rasa mai rubutawa.
Eh, sai an rasa dama, gashi ma a rubuce ma abin da ayan ta ce. In babu yadda za a rubuta aka ce sai a koma jingina. Idan kuwa jinginan nan harkan jingina ne aka ga akwai aminci, shi kenan.
Ba sai an karɓi jingina ba. Ai ba a rubuta ne jingina aminci ya zo ba. Wannan a gida kowanne za a shirki za a rubuta dawa. Amma nan wajen jingina ne aka yi magana in an amince ba sai an karɓi jingina ba, zai biya shi kenan. Na'am. Akwai na harko. Idza kana rahanu dabbatan, idan wannan jingina dabba ce, turkabu ana hawanta, washatan a'a tunkiya ce mai nono, au daran ko gida ne tuskanu, au nakalan ko gidan dibinai ne bitamrin ainihin da suke da fa'alal murtahini nafaqatu ala fi dabbati. Shi mai karɓan jinginan nan zai ciyar da dabban nan, zai ciyar da awakin nan, tunda an jinginar da akwai magana abincinta. In an jinginar da saniya akwai maganar abincinta. To in har akwai abinci za a hau, za a yi kaza, to ana iya mai yake da suna mutum ya zama wannan zai iya wajen abincin da yake kashewa, abincin da yake badawa, to yana iya shan nono, yana iya hawanta saboda abincin da ake kashe mata. Muƙabilar rukubi, maimakon abin nan da yake da suna hawa, wallaba ne da nono da yake sha, ya sha nono wannan madadin abincin da yake ciyarwa, jingina ko tana nan yadda take. Wa in sakana dara, in ya zauna a gida, fadda fa'a ujurataha, ya bayar da hayanta. Ma'ana shi wanda ya jingina din, ya jingina sai shi ya karɓi gidan haya, kaga ba kyauta ake zaune ba. Aka yaddan masa kaza akwai aminci, shikenan kuma babu muhabati. To shikenan zai iya a wannan hayan da yake zama, shikenan ya iya zama ciki saboda hayan da yake biya. Wa in jazzat tamru aka me yake da suna akhadahu bi thamanihi. Zai haka in ya ɗebi dibinon nan saboda kuɗin da ya kashe na raya kaza ɗin, na raya kaza ɗin, ya iya riƙewa akan haka. Li hadisi la tughlaqu rahnu, jingina ba kwacewa ne ba, li sahibihi ainihin gunumuhu wa me la tughlaqu rahnu li sahibihi gunuma, ainihin ba a riƙe amfani, wa alaihi gurmuhu, shi kuma zai biya a kuɗin jinginansa, zai biya wannan kaya da ya kuɗin da ya karɓa ɗin nan zai biya su. Wannan kenan. To sai na hidaya na uku, hurmatu kitimani shahada, haramcin ɓoye shaida, wal qawlu bizuri, haka faɗin ƙarya, shaida kan ƙarya fiha, wa anna dhalika min akbaril kaba'iri kama fi sahihi. Na huɗu, muhasabatul abdi bima yakhfi, ana wa bawa muhasaba da abin da yake ɓoɓɓoyewa fi nafsihi min shakki, na mutum shakka ko kanto. Ai kaga daga cikin sharuɗan la ilaha illallah ai sai an menene yaƙe ne, kaga ya kore shakka. Amma duk wanda yake shakka to wannan Allah zai masa hukunci. Ya zo ya shigo musulunci shi yana shakka, bai yi yaƙini ba, bai sallama ba. Wa shirku, haka shirka, wan nifaq wa gairi zalika. Wannan mutumin da kaga munafiki ba yana bayyana musulunci ba, yana kulle da kafirci ba, to Allah zai hukunta shi da wannan, da inda yake da ɓoɓɓoyewansa. Haka mai shakka, haka mai shirka a ɓoye. Me yake da wa gairi zalika min bugudi awliya illa, haka shi ma ɓoye yake na ƙin masoya Allah, kaga ƙin annabawa, ai kaga masoya Allah ne, su ne shugabannin waliyai. Ƙin sabon manzon Allah, kaga wannan su ne sadatul auliya. To wanda suke ƙin sahabban manzon Allah kaga ɓoye, Allah zai musu hukunci. Tunda zai zo ya zauna a cikin ku, yayi sallah irin taku, yana azumin irin naku, amma yana ƙin sahabban manzon Allah. To wannan in tukhfi ma fi sudurikum, in tubdu ma fi aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Kaga nan ala ra'asihim munafiqai da wanda masu shakka da kuma masu ƙin waliyan Allah wa auliya Allahi.
Wa hubbun li a'da'ihi, sannan da son makiya Allah. Mutum yana nan yana musulmansa sai ga ina son makiya Allah. E wani ma ba za a iya ganewa ba a ainihin kila sai nan da wani annan ya mutu ka ga ya haukace. Ashe wannan annabi shari da yake tare kuke. To Allah zai masa hisabi. Yuhasibhu Allah. Wa mu'akhadhatuhu bidhalika, Allah zai kama shi da wannan. Tunda musulmi kullum dole musulmi zaka nema ya zama mai abokinka, musulmi ne mai taimakonka, musulmi kake taimakawa, musulmi ne ke goyon bayanka. Wal afwu anil hammi, amma idan hammu ne, buri ne, ainihin Allah na yin afuwa gare shi. Bil khati'ati wa dhanbi duna shakki, amma fa ban da shakka. Shakka Allah bai ƙyale ta, tunda mutum kalmar shahada sa bata cika ba. Wa shirki haka shirka, wal hubbi haka son makiya Allah, wal bugudi haka kin bayin Allah. Min al mu'minina as-sadiqi, min al mu'mini as-sadiqi al imani li hadithi sahihi alladhi akhrajahu sitta, inna Allah tajawaza li an ummati. Allah ya tsallake wa al'umma na hammu ne wannan, amma ba shirka ba. Ma haddathat bihi anfusaha, abun da ranta take saka masa. Tunda akwai masu sake-sake, wani lokaci mutum ya dinga cewa shi yakan zo wani abu kan zo masa zuci ya mutu ya fi masa sauƙi. Malam ta takallam au ta'mal. To nan za mu tsaya. Sai tambaya ta rubuce.
Malam, don Allah menene hukuncin wata ma'aikata ko gwamnati ta ba da bashi, amma sai ta ce za ta cire kaso 5% daga bashin don hidimar waɗanda suka yi ɗawainiyar bayar da bashin? Shin irin wannan bashin ya kuɓuta daga riba?
To sai dai tambayan ba a ji ta ba, kyanta da za su ji ka kai ta.
Ce assalamu alaikum. Malam, don Allah menene hukuncin wata ma'aikata ko gwamnati ta ba da bashi, amma sai ta ce za ta cire kaso 5% daga bashin don hidimar waɗanda suka yi ɗawainiyar bayar da bashin? Shin irin wannan bashin ya kuɓuta daga riba?
To ita kanta tambaya akwai makirci a cikinta. Ita tambayan ba kanta tambaya tana lallaɓe da makirci a ciki. Babu wani tambaya, tambaya ne akan riban bashi. Wannan shine wanda muka yi maganarsa a can a riban jahiliyya. A baka bashi a ƙara maka ruwa. Tunda wannan ba maganan ɗawainiya ne ba, tunda in bashin nan baka biya ba ko ka shekara nawa ana ƙara kuɗi. Wannan shine bashi da ruwa. Kawai ita kuma wannan ma'aikatan da wannan gwamnatin ita bata ce maka ta ba da bashin a ƙarƙashin musulunci ba, bata faɗi ba. Bashi ne na banki. Saboda haka nan mutane ne da suke so su karɓi bashin suka ƙawata shi. Duk bayanan da kake ji mutane na yi maka a bayanin, in ka je wurin su ba haka bayanin yake ba. Kuɗi ne na banki. Aka ciro aka zo aka ba mutane bashi. Da haka wannan bashi ne da ruwa kawai ba hata. Hatta waɗanda suke so su karɓi bashin za ka ji ana cewa wannan bashi kyauta ake so a ba wa mutane. To amma in aka ce an ce kyauta ne, to anna za su ce su ma sai an ba su. Ko mu ne musulmai aka keɓe. Wannan magana ba haka take ba. Yadda aka ba musulmai haka ake ba wa anne. Duk ɗan Najeriya yana da dama ya karɓi wannan bashin ɗin. Kuma bashi na banki ne, bashi ne da riba. In kana karɓa ka karɓa, ba wani wayo a ciki. Ba wata ma'aikata da ta ware kanta ta ce ta za ta ba da kaza, tana ba, bashi ne na gwamnati. In za ka karɓa ka karɓa, bashi ne da ruwa. Saboda haka nan wannan ba wani magana hikimar kuɗin ma'aikata ne ba, bashi ne zallan bashi da ka sani yadda ake ba da bashi. Duk wata yaudara ma da za a yi, in ma ka je ka ce ka yaudari kanka. Ka yaudari kanka. Illa iyaka.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.